إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة إلى النار. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة، وخلق منها زوجها، وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ‘Yan uwa musulmi bayin Allah, uhayikum bi tahiyatil islamiyyati al-mubarakati al-atira, wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yanzu haka lokaci ne na bayan sallar magriba a yau ranar Litinin, ranar da muka saba gabatar da karatu a cikin littafi na Khalqu Af'alil Ibad war Radd ala al-Jahmiyyah wa Ashabi Ta'til, wanda wannan shine insha Allah ta'ala darasi na nawa, mala? Darasi na tara ko? Darasi na tara. Wallafan babban malami a Sheikhul Allama Al-Muhaddis Al-Hafiz Muhammad bin Ismail Al-Bukhari rahimahullah, wanda cikin littafi din mun tsaya shafi na nawa, malam? Ɗari da nawa? 118 muka tsaya? Okay, za mu tashi kala Sheikh wa zalika ka Abi Muhammad bin Kullab wajen. Na'am, Allah ya datar da mu. Malam yake cewa bayan ya koro bayanai akan matakin farko, mun ji tarihin Jaham da shi da malaminsa ko? To mu dinga sakawa a mizani dukkanin wato ainihin bara gurbi da idan ka samu mai da'awa da bara gurbi, in ya zamo malamin bara gurbi ne ko malamin dan maja ne, to ɗalibin ma dan maja za ka same shi. In ka samu malamin ba kwana ne, yawa malamin mai zafi ne akan aƙida ba sauƙi ne, to sai ka ga ɗaliban su ma yadda ka san photocopy sa ne, haka abin yake. Eh, to haka ne. So saboda haka wannan zai koya mana darasi ne na mu gane cewa lallai malami yana da tasiri wajen abin da ya shafi ɗalibinsa, wajen tasirantuwa da shi, musamman idan ɗalibin ya aminta da da'awar malaminsa. To ba zai kasance yana da fuska biyu ba. Lokacin da malamin yake raye yana gwada suna tare, amma bayan mutuwarsa kuma yanzu wata fuska zai ɗauka sabuwa. To kaga wannan wani tsari ne wanda yake sai dai Allah madaukakin sarki mu ce Allah ya shiryar da mu gaba ɗaya. To Allah ya datar da mu. Malam ya ce qala Sheikh, wato ainihin malam yake faɗa ya ce Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce wa zalika ka Abi Muhammad ibn Kullab, abin da ya faru ga abubuwan da suka wuce akan Jaham, to kamar irin haka ne ya faru akan Ibn Kullab wa man ittaba'ahu, da wanda suka bi shi da irin hanyarsa. Akwai aqida ta Kullabiyya, ita ma kamar Jahamiyya ne da suka dariya, su ma sun zo ne suna yin bayani akan ba su yarda da wasu sifat na Allah subhanahu wataala ba. Wale ce fi hadha al-qism yadkhulu Abu al-Hasan al-Ash'ari. A wannan yanayin to za mu iya shigar da Abu al-Hasan al-Ash'ari mai aqidan Ash'ira ya shiga cikin wannan bagire din. Wa tawa'if min ahli al-fiqh, da kuma wasu tawaga daga cikin masu fahimtar fiqh, wal kalam, da kuma malaman falsafa, wal hadis, da malaman hadisi, wat tasawuf, da malaman sufaye, duk da ka iya sa su a cikin wannan bagire din. Ina ba ta an gane. Kai, ku rage mana surutu nan, kai ku yi shiru, ba ana karatu ba a yin surutu. Wa ha'ula'i ila ahli sunnati al-mahda aqrabu minhum ila al-jahmiyya war rafida wal khawarij wal qadariyya. Yace wayannan da kake kallon su sufaye, idan ka tattara su da su da Ahlus sunna al-mahdha, zaka samu su sun fi kusa Da aqidan Jahamiyya da Rafida da Khawarij da Qadariyya. Ahlus Sunna ba abin da ya haɗa su da Jahamawa, ba abin da ya haɗa su. Amma an kana so ka gane suwaye yan Jahamiyya a wannan zamanin, ka ɗauko sufaye head to head, abin da ya fita maka, karatun da ya fita maka fes yadda ya dace. Ina ba ta an gane. Sai ce lakin intasaba ilaihim ta'ifa hum ila aljahmiyya aqrabu minhum ila ahli sunnati almahdha. Yace sai dai akwai inda suka siffanta kansu zuwa ga jahamiyanci, sai dai ana ganin cewa waɗanda suke kan aqida na ahli sunna almahdha sun fi kusa da su akan wannan bagire din. Amma abin da yake na ta gaskiya shine duk wanda ka samu yana da aqida irin ta ta'awili na sifat, to yafi karkatuwa zuwa ga me? Zuwa ga aqidan jahamawa da sufawa akan wa? Akan ahlus sunna. Ina ba ta an gane wannan kenan. Summa takallama an mutaakhiri al-asha'ira, sai malam yayi magana akan wa'anda suka zo na baya baya daga cikin masu aqidan asha'ira. Sai ya ce wa ammal mutaakhiruna, amma wanda suka zo na baya baya, fa innahum wa alau al-mu'tazila, to su sun fi kusa da mu'taziliyanci, wa qaribuhum aksar, kuma su sun fi da yawan su sun fi kusanta zuwa gare su. Wa qad wato ainihin wa qad wa qadimuhum ala ahli sunnati wal wato ainihin wal isbat, ya ce sai dai daɗaɗɗun cikin su sun kasance sun fi kusanci zuwa ga ahli sunna wajen tabbatar da aqidu irin na mene, irin na siffa na Allah madaukakin sarki. Cikin mutakhirun kenan zaka yi samun mutum yana tabbatar da wasu sifofi na Allah madaukakin sarki, amma kuma yana da aqida ba irin ta ahlus sunna ba. Wa khalafu awwalihim wa minhum man yataqarrabu nafyuhu wa isbatuhu, sai suka saba ma waɗanda suke na farkon su, amma sun fi kusanci wajen kore siffan Allah da kuma tabbatarwa Allah wasu siffofin nashi, suna dan siffantuwa zuwa ga ahlus sunna wani wajen. Wa aksarun nasu yaqulun, wasu daga cikin mutane sukan faɗa suna ce inna haula yatanaqaduna fima yajma'unahu min an-nafi wal isbat, suna warware kansu cikin abin da suke tattarawa na kore siffan Allah da kuma tabbatar masa abin da ya tabbatar wa kansa da shi. To saboda haka abin da yake tabbacacce, isharar da malam yake so ya mana a nan shine yana so ya kasa mana ne daga cikin wasu cikin ahlus sunna din akwai waɗanda sun fi karkatuwa zuwa ga ina? Zuwa ga aqidan asha'ira. Saboda haka dan mutum ya zama wake-wake kai tsaye ba za ka ce masa malamin ahlus sunna ba ne. Akwai jemagu, la ilaha ula'i wa la ilaha, eh ka kasa gane ma shi wai ina ma yake ne. Wai su in ka taba su sai su ce maka mene? Wai su mutanen adalci ne shine. To amma wannan shiririta ne da shirme, saboda in za ka yi aqidar ka kawai ka tsaya ka aqidar ka. A to daga cikin wasu jemagun aya ko wani ɗan takara da yake ƙoƙarin tsayawa takara, malami ne. Wani sako suka isar masa, cewa suka yi suka ce masa wasiyan da tsoho ya bar musu suna nan akan wannan wasiyan, ba da su zaɓe shi ba. To ta yi rana? Saboda haka kawai ka zamo mai kaifi ɗaya. Yawa, Ibnu Amr ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce masa kulli fil islami qawlan la as'alu ahadan ghayrak. Yace ka gaya mun wani magana ya Rasulullah wanda daga kanka ba zan sake tambayan wani ba. Sai manzo Allah ya ce masa qul amantu billahi, ka ce na yi imani da Allah. Sai sun mastaqim, sa'annan ka nemi daidaito da istiqama, ka mutu kana kan wannan. Kada bayan shekara 20 fa ka sha AC ka ce yaranta ne. Yawa, abin da manzo Allah ya gaya masa kenan malam. Sadaka akwai gargara yanzu jarraba wanda malamai suka samu kansu a ciki shine kusan zan iya ce maka idan ka kasa malamai a kasan nan kaso 100, kaso 70 a cikin su kusan ba wanda yake tafiya akan da'awarsa ta shekara 20. Wallahi jarrabawa ne malam, ba ƙarami ba. To shi yasa manzo Allah ya ce masa qul amantu billahi, ka ce na yi imani da Allah, sun mastaqim, sannan ka nemi Allah madaukakin sarki ya daidaita kafafunka, ka tsaya da istiqama. Shi yasa manzo Allah kan istiqama fa manzo Allah furfura yayi. Abubakar ya tambaye shi ya ce ya Rasulullah, kad shibta ya Rasulullah, kai furfura da wuri ya manzon Allah. Yace masa shayyabatni Hudu wa akhawatuha, ya ce suratu Hudu da 'yar uwanta suka sa da na yi furfura kafin lokacin furfura na yi.
Wane Suratul Hud daga farko zuwa ƙarshe? A'a, aya ɗaya ne tal: fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka wala tatagaw innahu bima ta'maluna basir wala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakumun nar. Wannan aya ita ce idan manzon Allah ya tuna ta, hankalinsa yake tashi a cikin Suratul Hud. Fastaqim kama umirta, ka tsaya ka daidaita kamar yadda aka umurce ka, ka kuma mutu ka doge akan abin da kake kai. Wallahi wannan abin shine abin da malamai a ƙasar da suka rasa shi. Shine ka sa su a sikeli, ka ebo su burjik, ka watsa su a sikeli, kusan kaso 170 ko 80 a cikin su ba wanda bai warware da awansa na shekara 20 ba. Ko bai fito fa shi ya sha AC ya ce maka yaranta ba ne. To amma dai aikinsa na gwada cewa fa a yanzu abin da ya karantar a bayan nan wai zafin kai ne. Zai ce ma zafin kai ne, wani lokacin wai su ma suna yara ne. A lokacin duk abubuwan da kai, to ka taba fitowa ka zo ka ce duk abin da ka karantar yaranta ne, ka warware shi? Kuma su za su yi su bari, mu ma yaranta ne. Karanta da tauhidin ne yaranta? Cewa a tsaya akan sunna, a tsaye da gemu, a daina kwana, a daina kwaram, shine yarantan? Shine. Da saboda haka abun tausayi ne, malam. Saboda dole ne ka domin Allah, ka dinga roƙon Allah madaukakin sarki ya tabbatar da kai da istiqama, ya ƙara ma istiqama. Shine yanzu ka duba yadda malaman ƙungiya a da, ƙungiya ka isa da a ƙungiya ka je ka kai addu'a ranar 3 ko ranar 7. Bari tuna muku wani abu in ba ku manta ba. 20. Ɗaya daga cikin aramomin ƙungiya ya taɓa zuwa ya je shi ya yi mene? Ya yi addu'an uku. Addu'an bakwai kai, addu'an bakwai. Kun manta a mimbari na ƙungiya aka sa shi ya zo ya canye? Ya shelanta tubarsa. Amma yanzu da shugaban ƙungiya da wani tsohon shugaban ƙasa ya mutu a Najeriya, yana gefensa yana addu'an nawa? Yana addu'an uku. Da Allah wannan ba jarabawa ba ne? Wallahi jarabawa ne. Mu abin da muke faɗa shine a gyara. Abin da muke faɗa shine a gyara. Idan ba a gaya muku ba, wallahi tallahi mun cuce ku. Shine. Saboda haka abin da muke faɗa shine tafiya ce wacce akwai kurakurai a cikinta, malamai sun manta da kansu. Ya kamata su koma su yi waiwaye, su yi gyara. Su gyara. Su gyara. Ko a satin da muna magana, wani ne cikin masu da'awa na ƙungiya yake cewa wai na rantse da Allah, ya ce kai dai malam ka rantse da Allah, hakikatan kana so mutane sai sun daina taimaka wa addini. Kana ta cewa wai taimakon malamai ba taimakon addini ba ne. Nace eh, taimakon malami ba taimakon addini ba ne. A ta ina to taimakon malami ko ba taimakon addini, ta wace hanya? Lokacin da ka taimaki malami ka masa ihsani, ko in ya cancanci zakka ka bashi, wannan hakkinsa ne ka ɗauka ka bashi. Amma babu inda taimakon malami ya koma taimakon addini a irin dai malantan da irin waɗannan malaman suke masu tumbuna. Akwai gyara a ciki. In da ka je ka nemi sana'a, kawai ka je ka nemi sana'a. Wannan abin da ake yi din ma kashe zuciyar malamai ake yi da shi. Nace kuma insha Allah ta'ala kafin Allah ya karɓi rayuwar mu, da ikon Allah duk wani ustaz ya koma kan sana'arsa. In Allah ya yarda. Yawa, dan sai mun haska masu kuɗi su daina ba da kuɗin su ana ci a banza. Yawa, duk wanda ya tashi aikin alkhairi ya je ya yi da kansa. Yawa, taimakon malami ba taimakon addini ba ne, matukan ba addinin ne a gaban malamin ba. Ya dinga gasar riguna ne da motoci da kai. To wallahi taimakon sa ba taimakon addini ba ne wannan. Sai nace masa ga wani fiqihu da Allah. Nace masa da ka taba tambayan kanka cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shin sahabbansa a cikin su ba masu kuɗi ne? Eh, Abdurrahman bin Auf talaka ne? Abubakar talaka ne? Usman talaka ne? Kayi converting ɗin kuɗin da ake maganar Usman ya sayi Bi'ir Ma'una da ita into Nigerian money, ka gani nawa zai baka. Kusan miliyan 70 ne da wani abu. Duk mutumin da zai iya cire yadda kikirji a bugu ɗaya cire maka miliyan 70 a rana ɗaya, malam, ai ba ƙaramin mutum ba ne ko a wannan lokacin. To amma na ce masa, me yasa ba kwa tsayawa ku yi tunani, wai ina suke a lokacin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kai garkuwansa a matsayin jingina domin ya karɓi wani kuɗi na manfa'a na ƙashin kansa? Me yasa bai tambaye su ba? Ba masu kuɗi ne? Me yasa bai karɓi bashi a wajen su ba?
Saboda cin bashin malami a wajen wa? A wajen wani wanda yake na gefe kaskanci ne a wajensa. Shi kuma wannan ba Yahudan da manzon Allah ya bar mene? Ya bar garkuwansa a matsayin me? A matsayin jingina. Shi ba Yahudan ya sani ya kashin kansa, ya san manzon Allah ya fi ƙarfin wannan kuɗin da aka karɓa. Garkuwa ce da take da daraja kusan ta naira ta kusan miliyan 1. Sai aka zo aka baka ita, kai ka san darajarta kuma ka san me wannan garkuwar ya fi ƙarfin wannan kuɗin. Dan abi ka yi tunani ka gani a Hajjatul Wada, wai shin raƙuma nawa manzo Allah ya yanka wa talakawa ne ka? Raƙuma 100 fa aka yanka aka raba su. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ya fa bayi da shi ba ne yadda mutane suke tunani. A'a, kuɗin ne ba sa zama saboda ni, saboda kyautansa. Shi yana iya kyautan hajjari da riban duka, abin da kai ba za ka iya ba kenan. Yawa shine ka duba mana Nana Aisha me take faɗa, tace manzo Allah idan kyautarsa ya ce tace ya fi girgiji tafiya a lokacin da iska ya koro shi. Ya tace musamman ma a Ramadana. To shi da jarin da ribar duka na kyautansu, kuma Allah zai kawo wani. To manzo Allah da zai zo ya sai kaya a hannunka ya mayar maka da kuɗinka, kuma a baka kuɗin, kuma a ɗauki kayan a mayar maka. Buhun masara ne ka ɗaga da ka sayar, kana so ka ci da iyalanka, sai ya saya ya baka kuɗin, kuma ya ɗauki buhun masara ya ma kyautansa. Wannan shine Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To ku duba ku gani da manzo Allah ya zo ya ba da garkuwa ce da take da daraja. Misali ka ɗauka kamar ba Yahudan da suke mu'amala tare ta harkar rayuwa ba ta harkar addini ba. Manzo Allah yayi kasuwanci da wasu Yahudawa, yayi kasuwanci da wasu. To sai ya ɗauka wannan ya bashi, sai ya karɓi 30,000 masalan a wajensa. Sai manzon Allah har ya rasu bai karɓi abun ba. Yanzu da manzon Allah da bai Yahudan wa ke bin wani bashi? Manzon Allah yake bin shi mene? Yake bin shi bashi, ba shi ne yake bin manzon Allah mene? To abin da jahilai ba su gane ba kenan. Lokacin da aka ce musu manzon Allah garkuwarsa ya bayar a matsayin me? Sai suke zata wai bashi aka je karɓa. A'a, ni ne yanzu nake hawa mota ta naira miliyan 5, sai buƙata ta kama ni bana so in sai da motar. Sai na zo muna mu'amalan kasuwanci da daga ce ba ni 500,000, zan dawo maka da itan karɓi mota ta, ga motan ka riƙe. Kai da kanka ka san na fi ƙarfin libe ne 500,000 ɗin, kuma na fi ƙarfin motar. Dan da nace maka riƙe ta, ai ina da wata ne da dan hau. Amma a lokacin me nake da shi? Bukatan kuɗin kawai nake yi, amma babu su kashi a ƙasa saboda sha'anin rayuwa ko harkan kasuwa ko wani abu, an sai wani abu ya riƙe kuɗin. To dan Allah da ni da kai waye kan gaba? Kuma sannan da manzo Allah ya rasu, wa ke bin wani bashi tsakanin shi da mai Huda? Shi manzo Allah shi yake bin mai Hudan bashi, ba ya bashi ne, ba ya wane ba Yahuda yake bin annabi bashi ba. To jahilai ba su gane wannan ba, musamman musassakatil dajjali, wai wannan ma abun zagi ne da yake jahili ne, kasan gaba da baya jahilci ya riga ya gama lulluɓe shi. To a fiqihun da nake so in cire muku a nan shine ku gane akan cewa manzo Allah sallama duk da wa'innan sahabban da yake da su, me yasa Nana Aisha tace a gidansa ba a kai kwana 3 an dafa abincin dafawa a hura wuta? Tace muna mu'amala ne da bakin da ruwa, wanda ya tabbatar maka da manzon Allah ya fi ƙarfin abin cin cikinsa, amma kuma baya tambayan wani ya bashi abin da zai ci ko da wasa. Da a ce maka zai tambayi wani ya bashi abin da zai ci, kamar yadda malamai yau suke raraka dan abin da za su ci, dan cefanen gidansu, dan tufafin da za su sa, da wa ya fi cancanta ya tambaye su? A'a, wa ya fi cancanta ya tambaye su? Abokinsa Abubakar, abokinsa Umar, abokinsa wane Usman, dukkaninsu kowa na da kuɗin a hannunsa, amma ba wanda manzo Allah yake tambayarsa bashi a cikin su. Kun fahimci maganar kuwa? To wannan ne yake tabbatar maka da cewa ashe idan aka karɓi kuɗin addini, manzon Allah sukan kawo kuɗin, yakan ce ku ba da kuɗin ci da gidana ne? Eh? A amma da suka kawo wannan millions of naira din da ya karɓa, me yayi da shi? Aiki ake wa addinin shi. To shi yasa nake faɗa, masu kuɗi ku waye, kuɗin ku in kuka ba wa ulama'u tumbuna suna ƙara faɗi ne. So ku koyi aiki wa addini da kuɗin ku. Kowane malami ya tashi ya je nemi sana'a, shine gaskiyar magana kawai. Yawa, kowane malami ya tashi ya je nemi sana'a, dan wallahi rashin sana'ar malamai, na rantse da Allah, kaskanci ya jawo addinin musulunci ba ƙarami ba. Wallahi Ba ƙaramin kaskanci ya jawo addinin Musulunci ba. Ni dai ina jin zafin abun wallahi, ni ban san ya kuke ji ba. Na tsani wallahi in ga malami wallahi ya ɗauki kaskanci ta fuskan wai abincin gidansa sai yayi raraka tukunna, ko yana jikin wani ɗan siyasa na gaya masa magana. Ka tashi da aka yi nasiha ce maka zauna, me za ka ce wa mutane? Zauna. Allah ya sauke malam. Yasa malam, malami ba sana'a fa akwai matsala. Yawa, ni dai ban san wata zahira da kuke kallo ba. Na fi yadda da matashin malami da tsoho ya zamo mutuncin malami a shagonsa na sai da gawayi ya fi aminci da mutunci akan a ce kuke ɗaukar nauyin cefa na gidansa. Ya zauna kuna kallonsa a shagonsa na sai da gawayi yana karantar da ku ya fi mutunci da aminci akan ku ɗauki nauyin cefanen gidansa irin yadda wasu alhazawa suke yi. Akwai wani malami da ake mun da saka ce ya kai shekara 15 bai san cefanen gidansa ya ake yi ba. Cefanen gidansa bai san ya ake yi ba, ɗauke masa ake. To ran da wannan alhajin mai ɗaukan ya mutu, ya da yi kenan? To ran da ya ɗauka kaga zai gane da ruwa ake shayi kenan. Na mala. Na Allah ya ji kan baba wada mai jan tarawihi.
Wanda ya san shi.
Na'am.
Boko ne na hakika, amma sun ɗauka malamin addini ne zalla.
Sosai. Haka ne.
Kuma wallahi zai je wajen aikinsa, zai dawo kuma ya zo ya kasa kayan miya.
Ya zo ya kasa kayan miya.
Bakin kayan miyan yana karantar da mutum sai Buhari.
Ra'aita.
Kayan miyan yana
Yana koyar da ɗalibai sosai.
Kuma yana sai da kayan miya.
Sosai.
Kuma haka
Haka magabata suke malam. Ga Imamul Bagawi nan malam, jima fa yake yi. Sai ya je mai fata tukunna ya hada ya je ya sayar. Ga Sheikh Nasiruddin Albani fa gyaran agogo yake, yana gyaran agogo yana koyar da hadisi. To kun nakasa malaman ku, kun basu suna yawo tsakanin Abuja da Kaduna suna kwara. Ta ina za su iya goya muku addini? Shine. So zahirar malamai a bassu akan sana'ansu, ku cire musu hulan tsiyan nan da kuka sa musu ba. In fa ba ku cire musu wannan rawanin tsiyar ba, wallahi ba za su iya koya muku addini yadda ya kamata ba. Maganar gaskiya kenan. Yawa. Saboda haka malamai a ji tsoron Allah, matasa masu tasowa, ‘yan muci a masallaci, ka kada riganka, ka kama sana'arka. In kana gyaran mashin, ka ba da sanarwa wajen gyaran mashin ɗin malam wane na waje kaza, duk ɗalibanka su dinga kyaman kai maka gyara, ka gina rayuwarka da sana'arka. Yawa, ba a da'awa sai da mene? Sai da dawa. Yawa, in ba dawa sai a shiga dawa ko? To ka gani shine. To saboda haka Allah ya kyauta, ka kama sana'arka. In sai da gawayi kake, ka riƙe sai da gawayinka. Yawa, in kana shiga kasuwannin kauye, ka dinga shiga kana harkanka, ka je kai harkanka ka dawo, ka zo ka baza littafi kai karatu. In gyaran takalmi kake, malami ne kai, kai gyaran takalmi, kai kafafa da sana'a ta gyaran takalmi. Abu Hanifa gwanjo yake sayarwa, bai sai da gwanjo ne. Imam Abu Hanifa ba bai bar sana'ansa ba, kuma bai bar karantarwan ba, kuma yana sai da gwanjonsa. Shine da sana'ansu duka. Saboda haka wannan bakar zahira mai ɗoyi malam, ya kamata wallahi tallahi mu gyara ta domin gaba. Saboda haka malamai matasa masu tasowa, yan muci a masallaci, kowa yana bukatan a gina masallaci ne da makaranta a bashi, sai a bashi sai kula ga inda kar ka ƙetare nan. Eh, shine ai na ga zahira a fili. Wato malam, ka riƙe gaskiya malam, kuma ka nemi sana'an yi. Masallaci ne na wani custom ne ya gina shi, zai ɗauki limanci ya ba ma wani ustaz, yana limanci yana tafsiri, ana abin nan ɗinsu. Ya ka za ka yi tambaya aka yi akan menene hukuncin kayan da custom suke kamawa kuma su zo su raba wa mutane. Kaka sara kaka, ga alhaji a masallaci ga tambaya. Ya kalli gabar, ya kalli yamma, ya ce wallahu ta'ala alam. Wallahi kuma wallahi ba bai sani ba ne ba, iliminsa ya kai ya faɗa. Amma kai yanzu naka ga laifinsa barista, tsakani da Allah abincinsa ya yanke a satin, yana cikin inuwa, kai kana so ka mai da shi rana.
To kaga matsalar kenan ai, inda yau da sana'arsa, kaga da shi kenan bakin sa alaikum. Kaga akwai fata wanda baka yi saka bayar ba kenan gaban alhaji. Kana ji kana gani wannan fatawar tafi ƙarfin ka. A eh mana, innal ladhina yaktumuna ma anzalna min alkitabi wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitab ulaika yal'anuhumullah wa yal'anuhumul la'inun. Shine ya shiga cikin la'anan Allah. Abinda nake so in isar muku shine, lallai ya kamata ku gane, wallahi musamman matasa masu ƙoƙarin karantarwa, kowa a cikin ku ya kama sana'an yi. Wallahi ku kama sana'a. Ni ban taba yadda da cewa wannan rawanin tsiyar a dora maka ita ana gaya maka ai kai ya malam ne kana hura hanci, ka sake sana'ar ka ka kama masallaci ba. Wannan fa ba zai fita da kai ba, ba zai fishe ka ba. Yawa kai kenan kullum Allah baku mu samu, kai baka cikin Allah ba mu mu baku. Saboda haka ya kamata mu yi faɗa wa kanmu, wallahi matasa masu tasowa, musamman matasa masu ƙoƙarin wa'azi ɗin nan, yan araba masallaci, yan ayi wane ne, to kowa ya nemi sana'an yi. Ka tsaya akan sana'arka. Kafinta ne kai, ka riƙe kafintanka. Mesin ne kai, ka riƙe mesin ɗinka. Tono kake, ka riƙe tononka. Da ya kamata ka yi gaskiya, ka roki Allah, Allah ya faɗaɗa maka. Shi Allah madaukakin sarki ya niyan azurta ka cikin sauƙi, zai azurta ka. Inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi isa. Allah ya sa mu dace. Malam ya ce wa min kalami sheikh, daga maganan da Sheikhul Islam yayi, ya tabayyana, zai bayyana mana annal jahamiyyata fi urfi salaf, lallai jahamiyya a ta'arifin da magabata suka musu, hum atba'u Jaham wa man sharakahu, su ne magoya bayan Jaham da waɗanda suke kan aqidarsa, fi nafi sifati, wajen kore sifofin Allah, kal mu'tazila, kamar mu'tazila, fa innahum humul jahamiyya al mashhurun, su ne jahamiyya wanda suke sanannu. Wa taqaddama min kalamihi rahimahullah at-tanbih ala ghalati man zanna anna al-mu'tazila faqad hum khusum Ahmad. Yace kuma sannan ya bayyana a fili, ya nabbaha, ya kwadaitar da mu akan kuskuren waɗanda suke zaton cewa masu aqidan mu'tazila su kaɗai ne waɗanda suka yi husuma dawa da Ahmad bin Hanbal, Imam Ahlus Sunnah wal Jama'a. Bal wal waqi', ya ce abin da yake na gaskiya, annal mu'tazila hum ahadu anwa'il jahamiyya, kuma mu'tazila ɗaya ne daga cikin nau'ukan jahamawa. Bal ashhuruhum mimman nazara al-Imam Ahmad, yana ɗaya daga cikin wanda ya shahara a cikin aqidar su wanda ya munazara da Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah. Mun ce Allah ya gwada mana lokaci, wata rana za mu ɗauki lokaci ne mu yi mene tarjaman Imam Ahmad bin Hanbal, rigimarsa ta hanyar da ta yaya ake ce masa Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a ɗin nan, wai me yasa ake gaya masa haka? Shin kawai maja yayi ya zauna lafiya, ba kamu, ba ɗauri, ba muntsini, ba zagi, ba komi? A'a, ba haka kawai aka koma na ce masa Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a ba. Insha Allah ta'ala wata ran za mu samu lokaci ne mu yi bayani akan tarihin rayuwarsa, ku ji irin gwagwarmayar da yayi da daurin da ya sha, ɗauri da ya sha kan wato ainihin gwamnoni uku ko shugabannin ƙasa uku suna wahalar da shi shekara 15 kafin ya kama sunan Imamu Ahlus Sunnah wal Jama'a. Shekara 15 malam, sai da ta kai ma baya iya tsayuwa saboda duka. To ka san abun ba laisa hayyinan fa. Allah ya samu dace. Qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, Ibn Taymiyyah ya ce wa kana mimman uhtujja ala anna al-Qur'ana makhluq bi nafyi at-tajsim. Yace yana ɗaya daga cikin waɗanda ake kafa hujja da su akan cewa suna ganin Alqur'ani mai girma halittan Allah ne, to shi ma na da aqidan kore jiki wa Allah. Shine Abu Isa Muhammad bin Isa Bargus. Wannan tilmizu Hussein An-Najjar ne, wa huwa min akabir mutakallimin, yana ɗaya daga cikin manya-manyan malamai na falsafa. Fa inna Ibn Abi Daud, Ibn Abi Daud yana ɗaya daga cikin mutanen da aka sha fama da su tsakanin sa da wa Ahmad bin Hanbal, yana da aqidar Mu'tazila. Kana qad jama'a lil imami Ahmad man amkanahu min mutakallimi al-Basra. Shi Ibn Abi Daud shi ya haɗo mutane daga cikin mutanen masu aqidar Mu'tazilaji da Jahmiyanci, ya haɗa su muqabala dawa da Imam Ahmad bin Hanbal, kuma Imam Ahmad bin Hanbal ya buji-buji da su, ya watsar da su daga Basra da Baghdad wa ghairihim mimman yaqul, daga cikin masu aqidan innal Qur'ana makhluqun. Wa hadha al-qawl lam yakun mukhtassan bil Mu'tazila, wannan maganan bai keɓanci Mu'tazilawa ba.
Kama yazunnuhu ba'd an-nas, kamar yadda mutane suke zato. A'a, hajjamawa sun shiga. Fa inna kaseera min ulaika al-mutakallimina aw aksara hum lam yakunu mu'tazila, domin da yawa daga cikin su ba mu'tazilayawa ba ne ba. Kaman Bishr wa Bishr al-Marisi lam yakun min al-mu'tazila, shi ba mu'tazili ba, dan aqida mu'tazila ba ne, al-Murisi kenan. Sannan kuma bal fihim najariya, daga cikin su akwai masu aqida najariya wa darariya, wa minhum bargus, akwai bargus yana daga cikin, wa fihim darariya, akwai masu aqida darariya, wa Hafs al-Fard, da Hafs al-Fard shi ma wani ne daga cikin waɗanda suka rayu shi ma da aqidarsa. Mubtadi ne, sahibu kalam, amma shi yana da ɓangaren aqidar mu'tazila ne, shi ma malamin biɗa ne. Sunansa wane? Hafs. Sunansa Hafs bin Fard alladhi nazara Shafi'i, shi sun taɓa yin muqabala da Imam Shafi'i. Ina fata an gane. Ka sai Imam Shafi'i ya taɓa yin muqabala da 'yan da wayannan 'yan masu aqidan Khawarij, kuma ya taɓa yi da wannan mutumin. Ya taɓa yin munazara ma da malahida, masu aqidan ba Allah kwata kwata. To kaga haka suka shafa ma magabata na ƙwarai, ba zama suke kawai su dinga yawo a motoci ba. Shine sai ce kana min ad-darariya, shi ya kasance na daga cikin aqidan darariya, atba'u Darar bin Amr, wa fihim murji'a, akwai masu aqidan murji'anci a cikin su, wa minhum Bishr al-Marisi, wa minhum Jahamiyya mahadha, daga cikin su akwai kuma masu aqidan jahamiyanci zalla. Amma wa Ibn Abi Daud lam yakun mu'taziliyyan, shi ba mu'tazili, shi ba mu'tazili ba ne ba, bal kana jahamiyyan, shi jahami ne, yanfi as-sifat, yana kore dukkan sifofin Allah. Wal mu'tazila tanfi sifat, su mu'tazila suna kore siffa. Fa nufatu sifatil jahamiyya amma min al mu'tazila, daka masu kore siffa daga cikin jahamawa su suka fi tsanani akan masu mene, masu korewa a cikin mu'tazila. Wa ma zalika fa inna bainal mu'tazila wal jahmiyya farqan, tsakanin mu'tazila masu aqidan mu'taziliyanci da masu aqidan jahmiyanci akwai wani bambanci takaitacce. Kama anna bainal asha'ira wal jahmiyya farqan akbar, kamar yadda tsakanin masu aqidan jahmiyanci da asha'iranci akwai bambanci mai girma. Fa innal mu'tazila yaquluna bi ba'd at-tajahhum alladhi ibtada'ahu Jahm, wasu daga cikin masu aqidan mu'taziliyanci suna faɗan irin magana na masu aqidan jahmiyanci. Wadhalika anna al-mu'tazila bid'atuhum allati arafu biha awwalu ma nasha'a mazhabuhum fil manzila bayna al-manzilatayn. Su suna ga da aqida ne da cewa mutum idan ya mutu ana sa shi fil manzila bainal manzilatayn ne, bai wuta bai ina bai aljanna. To da wannan suka shahara. Wa bid'atuhum fil qadr, da kuma bid'a da suke da shi akan kaddara. Haza akhassu awsafuhum allati biha ishtaharu, wannan shine siffan da suka shahara da shi. Walam yakunu yunkiruna sifat, sai dai ba su kasance suna inkari akan siffan Allah ba. Wa inkara sifat innama hadasa ba'da al-mi'a al-ula ala yadi Jahm bin Safwan wa atba'uhu. Saboda haka inkari akan siffan Allah ya bayyana ne a hannun Jahm bin Safwan da shi da magoya bayansa. Summa tabi'ahu ala bid'ati hazihi fi'amu min ahli al-bid'i min al-mu'tazila wa ghayrihim. Sai aka samu wasu tawaga daga cikin 'yan mu'tazila suka kama hanya irin tashi suka bi shi. Kama taqaddama, kamar yadda ya gabata fi kalami Imami Ahmad, haisu qala, ta hanyar da ya ce wa tabi'ahu ala qawlihi rijal min ashabi Abi Hanifa. An samu wasu mutane sun bi aqidan Jahm bin Safwan daga cikin ɗaliban Imam Abu Hanifa, wa sahabu Amr bin Ubayd bil Basra, da kuma ɗaliban malamin nan Amr bin Ubayd a Basra. Wa wada'a dinul Jahamiyya, sai suka zo da addinin ƙarya na Jahamiyya. Wa zakara Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani anna al-Jahma ishtahara bi bid'atayn, lalle masu aqidan Jahamiyawa sun shahara da biɗa biyu ne: nafiyu sifati, ko da dukkanin sifofi wa Allah wanda ya cancance shi. Wasaniya, na biyu, al-guluwu fil qadri wal irja, kauce iyaka da ƙetare iyaka akan mene? Ƙaddara, da kuma cewa mene? Da fata. Wa sayati min kalamil Multi rahimahullah anna al-jami'ata atba'u Jahm ta'addadat aqwalu wa tasha'abat. Wala ya ce zai zo a magana a can gaba na Imam Multi inda ya kawo bayanin cewa su Jahamawa sun kasu wajen wato ainihin maganganunsu da kuma ressunansu, sun kasu gida-gida. Lakin al-mu'tazila fi turi hassani, sai dai mu'tazila akan tafarkin su na biyu, sara ma'aha usul min usul Jahm bin Safwan, sun kasance suna ɗauke da asali da tushe daga cikin tushe irin na aqidar Jahm bin Safwan.
Da mun riga mun yi bayanin waye Jahm bin Safwan. Ina so ku dinga tafiya tare da mene? Da aqidarsa. In mun zo karatun can gaba zai bayyana muku ta yaya aka yi Shehu Tijjani ya zama abin da ya zamo, ta yaya aka yi kuma a cikin sa aka zaro irin su dan anti a yau. Abin zai fito maka fili, zaka gani Jahamawa sai da suka haifi irin su dan anti. Za mu zo gaba, yana nan a karatu, za ku ji wanda suka zo suka fi shi zafin kai, shi Jaham ɗin. Kamar yadda yanzu da Shehu Tijjani zai dawo ya zo ya ga su dan anti, zai ga ai sun dama shi sun shanye. To haka a wancan lokacin aka zo aka samu daga cikin masu Jahamawa wanda suka zo suke malamai ne. Ai kamar dan anti shi ma malami ne a cikin su ai. Kaga yana shan giya, yana zina, yana shan taba, yana komi ko? To haka su ma an samu a cikin su akwai waɗanda suka zo suna shan giya, suna zina, suna komi suna yi. Ka gane abin head to head yake tafiya. Allah ya sa mu dace. To amma duk wannan abin da zai baka tsoro shine fa, duk da haka bayan an zo an kashe Jaham da wasu ɗalibansa, sai da wasu suka zo suka ce wai akan gaskiya yake, suka koma suna bin sa. Ka gane yanzu ko shedan ya bayyana aka kashe shi, akwai wanda za su ce sun yarda da shi. Za mu zo mu sa a mizani, yaushe ne idan mutum yana da awa ya samu jarrabawa za a ce da'awar ta Allah ne? Yaushe ne idan ya samu yana da'awa ya samu jarrabawa za a ce ba da'awa ce ta Allah ba? Wannan ma sai mun tantance. Ba ka ba kowane tarkace in ya zo ya fara dawa aka kama shi ko aka mene aka tsare shi, sai ya ce akan gaskiya yake, kuma ya ruɗi mutane. A ba ku ji shugaban yan zaɓe haramu ba ne na Suleja, lokacin da aka zo aka tsare shi me ya ce? Cewa yana kan daidai. Sannan da awarsa kuma duk ta saba wa magabata. So ba za mu gane in an tsare ka ko an kama ka ko an kashe ka akan daidai kake ba, sai mun auna da'awarka da mene? Da salafus salih. Kun fahimci abu? Yawa. Wa illa idan ba haka ba, wa kullu yadda'i wasfan bi Laila wa Laila la tadumu lahu bi zaka. Kowa zai iya cewa shi ma na Laila ne. Saboda haka kowa sai ya zo ya ce maka mene? Ya ce haka ne, shi ma akan daidai yake. Ɗaliban Abdul Jabbar ya ce su ma akan daidai suke, an kama shi yana ɗaure, ai hakan ta goma shi da da'awa ne. Ƙarya ne. Ina ba ta an fahimta. Yawa. Ɗaliban Mai Tatsine an kashe shi, sun ce su ma akan daidai suke. To waye yake kan barna kenan? Idan Mai Tatsine akan daidai yake, waye yake kan barna? Eh, idan da'awan Abdul Jabbar akan daidai take, to waye yake kan barna kenan? Idan da'awan na Masussuka akan daidai yake, to waye yake kan barna? So sai an auna an gani, shin da'awar ta dace da irin na annabi, ta dace da irin na ɗaliban annabi, ta dace da irin na ɗaliban ɗaliban annabi? Ko ba ku gane ba? Sai muka sa ka a mizanin Imamu Malik, sai muka ga tafiyar ba iri ɗaya bace. To ko an kama ka, dama kawai ɗan iskan gari ne kai. Ina ba ta an gane ai. Yawa. Yanzu gashi suna ta free shehunsu, free shehunsu da ake zargi ai ko? Sai wani ya zago sai ce ya gwada akan daidai yake. Ƙarya ne, ba akan daidai yake ba. Ƙarya ne. Ai an kama shi, wannan wata ta goma shine ta aqida, yana kan tafiya ne akan addinin sufanci. Imam Malik yayi ya san su? Ahmad bin Hanbal ya san sufaye ne? To ƙarya ne, ba tafiyar magabata na kware yake kai ba. Sai mu duba mu ga reshen sa da me yake haɗuwa shekara 200 ne baya, Shehu Tijjani. Sai mu ce a'a, ai Shehu Tijjani kana tsallake shekara 1000 ba shi ba labarinsa. An yi addini shekara 1000 da ɗori kafin aka haifi Shehu Tijjani. To ina makoma masu addini kenan su? Jelan ta yanke, ba labari malam. Saraka duk wanda aka kama kan wannan tafarkin da bata kai bata hada da wancan ba, to ba kan daidai yake ba. Ka hutace da kanka. In ba ka ba, duk wani rubebbe sai zo ya ce an kama shi, shi ma kan daidai yake. Sai ai dama haka magabata suka gata, ana kama su ana daure su. Eh, ana kama su ana daure su, amma akan me? Akan da'awar gaskiya, gaskiya da gaskiya, faɗin gaskiya duk dacin ta, karantar da al'umma, kaga ake kama su. Ko wani shugaba su faɗi zaluncinsa, su ji cewa abin ya musu ba daidai ba ne, su an musu ba daidai ba. Saboda haka sai hakan ya sa ya zamto hanya da za a ji amini a cutar da su. Amma ba kowane rubabbe ne zai dawo sai ya koma ya dawo kuma ya zo yana da'awa akan cewa wai an kama shi akan daidai yake ba. La, dole wannan mutane ya zamo idanunsu a buɗe yake akan wannan.
An fahimci wannan? Allah ya sa mu gane. Na'am. Malam ya ce lakinnal mu'tazila, haka ne ko? Yawa, lakinnal mu'tazila fi turi hassani wajen muke sara ma'aha usul min usul Jahm bin Safwan, walidhalika qala Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah yana faɗa akan cewa fa kullu mu'taziliyyun jahami, duk wani wanda yake da aqidan mu'taziliyanci to jahami ne asalin sa. Walaysa kullu jahamiyyin mu'taziliyyin, amma ba kowane bai aqidan jahamiya ba ne yake mu'taziliyanci ba. Walakin jaham ashaddu ta'tilan, sai dai shi Jaham bin Safwan yafi kowa raunata da illata da kore siffofin Allah. Lanahu yanfi al-asma wa sifat, yana kore siffofin Allah da sunayensa. Wal mu'tazila tanfi sifat, su kuma mu'tazila suna kore menene? Siffofin Allah ne, dunal asma, ba sa kore sunaye. Kun fahimta? Wa Bishr al-Marisi kana min al-murji'a, shi kuma Bishr al-Marisi yana cikin masu aqidar murji'a ne. Walam yakun min al-mu'tazila, baya cikin mu'taziliyawa, bal kana min kibar al-jahmiyya, yana daga cikin masu aqidan jahmiyya manya. Kama ya haki an Jaham wal ghaliya wal malahida wa nahwihim min nafi asma'illahi al-husna, kamar yadda aka haikaito daga cikin jahamawa da malahida wanda suke kora sunayen Allah masu kyau. Kufrun bayyin, malam ya ce duk wanda ya kora siffan Allah da sunayensa kafirci ne a bayyane, mukhalifun lima ulima bil ittirar min dinir rasul, kuma ya saba wa duk abin da ya zama wajibi a sani daga cikin addinin Annabi Muhammad. Da haka duk wanda ya kore siffan Allah aka masa wa'azi ya dawo ya ki dawo, wato kafiri ne. Wannan kenan. Wa yaqulu aidan anil jahmiyya hatta qala Ibn Mubarak wa Yusuf min Asbat wa ta'ifa min ulama'i min ashabi Ahmad wa ghairihim. Wato sun faɗa kan jahamawa kamar Ibn Mubarak da Yusuf da Ibn da wato ainihin Ibn Asbat da wasu tawagan malamai, suka ce innal jahamiyya laysu min 72 firqa bal hum zanadiqa. Jahamiya ba sa cikin tawagan da manzo Allah ya ce al'ummar sa da su rabu kaso 70 da nawa da biyu, ya ce kulluhum finnari illa wahida ko? Yace to su ba sa ciki, su zanadiqa, su kafirai ne. Wa hadha ma anna kaseeran min bid'ihim dakhala fiha qaumun laysu zanadiqa. Yace tattare da dukkanin wannan abun an samu wasu, tattare da dukkanin bid'arsu an samu wasu tawaga a cikin su wanda su ba kafirai ba ne. Bal qabilu kalaman zanadiqa jahalan wa khata'an, su sun ɗauki maganan kafiran ne zindiƙai a babin jahilci da kuskure, to ba za ka ce musu kafirai ba. Shine muke faɗa yanzu, duk wanda ya samu kansa cikin addinin da'awan shedani zalla, da'awan Qur'ani zalla, ita da'awan kafirci ne, amma ba za ka kalli mutum ka ce masa kafiri ba, sai an sa shi a mizani, sai ya cika dawabit wa mene wa shurut wa mawani. An gane wannan kenan. Jahili a cikin su wanda yake tafiya kan kuskure ba za ka ce masa kafiri ba, amma duk wanda yake da masaniya akai kafiri ne, kuma ya ji wazi ya ki bari, kafiri ne shi. Mu ce duk mai masaniya akai yana sane ya ki bari kafiri ne shi, da bai yake da ka kalle shi ka ce malam Tanko kuma kafiri ne, wannan daban. Kana takfirul fa'il ne, la takfiru madha, takfirul fi'il, la takfiru madha al fa'il. Kana takfiri ne na mene? Na aikin da ake, ba takfirin mai aikin ba. Ta'ayinin mai aikin ka kafirta shi, wannan ba daidai ba ne. Ko da aikin kafircin dole ka yi shiru, ba za ka ce masa shi kafiri ba ne kai tsaye. An gane wannan? Yawa. Shi yasa lokacin da aka samu jahilai cikin al'umma Annabi Musa, ij'al lana ilahan kama lahum aliha, sai ce qala innakum qaumun tajhaluna, ku mutane ne jahilai, bai ce qala innakum qaumun kafiruna ba. Kaji ɗaya? Wayannan da suka zo shigewa sabon annabi, da suka zo shigewa suka samu mene? Wannan bishiya da ake mene? Da ake rataye takwabi a jikinta, sai suka ce mana ij'al lana zatu anwatin kama lahum zatu anwat. Sai manzo Allah ya ce musu kuma mutane ne wanda suke mene? Jahilai, bai ce ku kafirai ba ne, amma maganar da kafirci ne ai, bautan wani Allah ne. Haka ne ya faru lokacin da manzon Allah da wani ya ce masa sha Allahu wa shi'ita, Allah ya so kai ma ka so, sai ce ataj'alani lillahi niddan, da ka sanya ni kishiya wa Allah. Amma manzon Allah bai ce masa kai kafiri ba ne. Gashi kaulin da kafirci ne, amma shi ba ita idin sa kan kafirci ba. An gane wannan? To haka kuma yake qul a ghayra Allahi ko qul a ghayra Allahi Ta'muruni a'budu ayyuhal, sai Allah ya ce jahilai, bai ce kafiruna ba. Gashi suna umarni ne ayi me? Ayi kafirci, amma kuma Allah bai ce musu kafirai ba, sai ya ce musu su jahilai ne saboda jahilci. So saboda haka shi yasa muka yi hannun riga da da'awan wa na Suleja, shugaban yan zaɓe haramun, muka yi hannun riga da shi. Mu ba ma kafirta mutum sai idan mene? Sai ya bayyana mana kafiri ne, an masa wa'azi, an masa uzur bil jahli, an masa komi. Kuma hakkin kafirta mutum ba a hannun mutum ɗaya yake ba, sai malaman zamanin sun haɗu sun ce wannan aikin da suke ko wannan tawagan na kafirai ne, zandakai ne, to shikenan. Kamar yadda masu aqidan Ahmadiyya, malaman duniya suka haɗu a lajnatin da'ima suka fidda fatawa guda ɗaya akan kafirai ne su. To su kafirai ne, ba sa cikin aqidan Ahlus sunna, ba sa cikin aqidan musulunci. An ji wannan? Yawa, to wannan shine. Kamar yadda sufaye yan faida a baya bayan nan malaman Ahlus sunna Saudiya suka fidda fatawa akan kafircin su kai tsaye. Sufaye yan faida kafirai ne, ko shakku babu, kar kai shakka akan wannan. Amma wasu daga cikin sufayen fa, akwai wasu daga cikin sufayen wanda ba za ka musu idarikin kafirci ba. Ka cire ka, in ana maganar sufaye arna ne, ana cewa wasu kafirai ne cikin ƴan ɗariƙa, sai ka dinga tunawa da kakanka, babanka. A'a, duk mutumin da aqidan Tijjaniya bai je karɓe ta a gaban shehu ba, fa ka san ba da ba Tijjani ba ne. Ka hutatar da kanka. Saboda haka babanka ba dan Tijjaniya ba ne, kawai dan gargajiya ne. Kuma shi lamarin sai masa addu'a, tilka ummatun ne kar khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wa la tusaluna amma kanu. Tunda ya mutu yana ce la ilaha illallah, walillahi alhamdu. Ya mutu da yana sallah, yana shi musulmi ne, bai kuma je karɓi dariƙan ba. Da ta yi kwanta, akwai lokacin da tsoho tsoho ya raba ta a gidan rediyo, tsoho ya raba ta a gidan rediyo, ya kasa ta a gidan rediyo, ya ce ya ba ma kowa, to ba mu karɓa ba mu. An bar masa kayansa, eh, ya je ya ci kayansa. Yawa, shine fa huwa raddun. Yawa, to shine abin da ya faru a nan wajen. To ba za ku ce idan mutum ya zama yana wata aqida bisa jahilci da khata, kar ka ce masa kafiri ne. Ka hadu da dan mai tatsi ne, ka hadu da dan da'awan Qur'ani zalla, baka ne kun ka ce masa kafiri ne kai tsaye. Sai ka fara bashi uzuri na kuskure da uzuri na jahilci, ka karantar da shi, ka bashi uzuri, ku tattauna na ilimi. Yawa, to kafin tukunna daga ba sai ayi itlaqin aqidar su kafirci ne, ka ga masa aqidar ku kafirci ne, daban yake daga ce masa shi kafiri ne. An gane? Mu yi hattara kafirtawa. In ka kafirta mutum bai kafirtu ba fa, kanka dai koma. Man qala li akhihi la ya kafir faqad ba'a biha ahaduhuma. In har bai cancanci kalman kafircin ba, to kai da ka zama kafiri. Haka abin yake. An ji wannan? So sai mu yi hattara, Allah ya kyauta. Allah madaukakin sarki yake cewa law kharaju fikum, Allah ya ce da munafukai da su fita tare da ku, ma zadukum illa khabala, ba abin da da su kara muku sai barna da shiririta da sharri. Wala auda'u khilalakum, da da su kasance tare da ku, yabghunakum alfitnata, wallahi ba abin da da su kara muku sai dai fitina, sai sharri. Wa fikum sama'una lahum, kuma daga cikin su akwai waɗanda suke jin, akwai daga cikin ku akwai wanda mene suke jin su. Wannan ayan tana nuni ne akan cewa daga cikin tafiya akwai mutanen da tafiya da su ba babu alheri gaba ɗaya, sai dai jaraba kawai haɗa ka da su. Lokacin da ake da'awar sunna, ake so jama'a su fahimci sunna, kuma kai Ahlus sunna ne, kuma kana so a koma rigima da kai, to da wanne ɗaya za mu yi? Za mu yi rigima da ƴan shi'a ne akan aƙidar su, muna so mu ceto jahilan ciki, ko za mu ji da ƴan ɗariƙa, ko za mu ji da ƴan mene, da ƴan tatsi ne, ko kuma za mu ji da kai mai ƙungiya da ƙungiyanci, ko za mu ji da kai mahasadi? Wanne ɗaya za a ji da shi? To akwai mutanen da tarayyanka da su a harkar da'awa san ba alheri ba ne. Na rantse maka da Allah, kawai jarrabawa ne. Waje Allah ba'dukum li ba'din fitnatan atasbirun. Haka Allah ya faɗa, haka Allah ya faɗa. Allah madaukakin sarki sai ya jarabci Annabi Muhammad da wani? Da Abdullahi bin Ubay bin Salul. Haka ne, yana nan gashi nan ana tare da shi, amma kuma mene? Jan munafiki ne. Yawa, sai an kulla ya warware. Shine Shi yasa manzo Allah sai ya tashi za a tafi yaƙi Jos, za a je, sai ce za mu yi Gombe, za a je yaƙi. Sai an kama hanya, kaman ka ce an wuce Inkil, sai ce ya yi kwana, sai ya ce mu kama hanyar Jos. Saboda me? Saboda jajayen munafukai. Eh, tsoron su yake ji? A'a, ba tsoron su yake ji ba, amma me? Sharrin munafiki sai a hankali. Shi yasa yadda munafukai suka cutar da annabi, kafirai ba su cutar da shi haka ba. To wallahi na rantse maka da Allah, kaga yanzu da awar sunna, wallahi munafukan Ahlus sunna yadda suke cutar da da'awar sunna, wallahi yan bid'a ba sa cutar da mu haka. Shine ka ɗauki Sheikh Jafar ka gani, suwa suka wahalar da shi? Munafukan Ahlus sunna. Albani Zaria, duk wahalar da ya sha, suwaye kan gaba? Kanwa uwar gabi suwa ne? Ka ɗauki uban gayya, eh, Dakta Tauhidi, suwa suka wahalar da shi? Suwa suke sa a kama shi kuma su je su yi cocorido a wajen belinsa, su yi kaka gida wajen belinsa, su gamsar da mutane, kuma su ne jajayen munafukan? Su waye ne? Su ne. Yawa, don haka ne aka yi ta fama, don haka za mu yi ta fama mu ma, haka za mu yi ta fama, sai dai kawai mu yi haƙuri, sai mu yi haƙuri. Dama garwashin wuta ne, manzo Allah ya faɗa. Sai akwai lokaci na nan na zuwa, manzo Allah ya ce alqabidu ala dinihi, abin nan ne kai wanda yake tsaye akan addininsa, kalqabidi alal jamri, kamar wanda ya riko da garwashin wuta ne. Wanda yake mutamassik da addininsa, to yanda ka san yaki nake mene yawa, al'aqizu bid-dini kalqabidi bil jamra, kai ka ce mutum ya riƙe garwashin wuta ne, saboda irin jarrabawan da zaka dinga samu iri iri. To Allah ya ba mu ikon ci. Allah kar ka jarabce mu da zamiya. Ya Allah madaukakin sarki, kamar da jarrabawan da za mu iya ɗauka. Allah kuma kai riko da hannunmu. Wannan kenan. Saboda haka malai ya ce subhanahu, Allah ya tsarkaka, anna fil mu'minina, Allah yana nuni a cikin mu'minai, man huwa mustajibun lil munafiqina, ko wanda yake amsa kiran munafikai. Wala ba dan ya sani ba, yana bin munafukan ne, shi ya zata su akan daidai suke. Fama yaqa fihi ba'd ahli al-iman min umuri ba'd al-munafiqina wa huwa min hadha al-bab. To abin da ya samu wasu daga cikin mu'minai suka koma suna bin bayan munafukai a wancan lokacin, shine irin abin da yake samun wasu daga cikin Ahlus sunna a yau. Wani yana zuwa gaban jajayen munafukan ne bai san su ba. In muna magana muna ce akwai jajayen munafukai, shi yana zata kawai ana rena su ne, bai san su ba, bai san su ba ne. Shine to ya ake wa malaman addini haka? Bai kamata ba. Wai ne malaman addinin? Ka je dai ka bincika ka ji. Allah ya kyauta. Shine malai ya ce wa mimma sabaqa, bisa abin da ya gabata, yattadihu dai bayyana maka fili, anna tajahhum bil ma'ana al-ab, ma'ana na aqidan jahamawa da ma'anansa na bai yutlaqu ala iddati tawa'ib wa firaq, ana sake shi akan kungiyoyi da yawa da kuma tawagogi da yawa. Wa amma al ma'ana al khas, amma ma'ana da ke bance, fa huwa ma kana alaihi Jahm bin Safwan wa atba'u, shine hanyar da Jahm bin Safwan yake kai, wanda aka kashe ni tare da shi da magoya bayansa. Fa bi haza yasihu nafyu kaunul mu'tazila min al-jahmiyya, wannan ne zai halatta mana mu ko da mu'tazilawa daga cikin jahmiyawa, ai min atba'i Jaham, suna daga cikin magoya bayan Jaham. Wa yasihu wasfuhum bil jahmiyya, ya halatta mu siffanta su da jahmiyya, kama atbaqa ala dhalika salaf li muwafaqatihim Jaham fi nafi sifat, wallahu a'lam. Kamar yadda magabatan mu na ƙwarai suke siffanta su zuwa ga Jaham saboda dacewansu akan da shi akan aqidan ko da siffan Allah, amma ba wai dan aqidan su duka iri ɗaya ba ne ba. Allah ya sa mu dace. Saniyan, abu na biyu, mabda'a zuhuril jahamiyya, wai yaushe ne aqidan jahamawa ya fara bayyana? Yazkuru ahlul ilmi anna mabda'a zuhurahum kana fi awail al-mi'a as-thaniya min al-hijra, sun fara bayyana ne a shekara ta 102 na hijira. Wa zalika fi awakhir dawlar Bani Umayya wa akhir asr tabi'in, ƙarshen daular Umayya. Bal malamai suna cewa yana daga cikin abin da Allah madaukakin sarki ya jarabci daular Umayya aka kada su, shine karfafan Jahan bin Abi Safwan da suka yi da farko a da aqidarsa. A ga samfuri mai kyau kana kallo, duk gwamnatin da ta mara baya wa 'yan ɗariƙa suka cutar da malamin suna, yau ina sakamakon su yake? Wallahi sai gwamnatin ta yi nadama. Haka ne. To a baya abin da ya faru kenan. Jahan bin Safwan ya zo Ya rusa addinin musulunci, yana da niyyar rusa addinin musulunci. Gwamnonin suka mara masa baya. Ka gane? To wallahi sai da aka musu ku sanadin haka. Allah ya jarabce su sai da aka musu ku. To Allah ya kyauta. Malam ya ce wa zalika fi awakir dawla Bani Umayya wa akhir asr tabi'in, wa kana zalika fi bilad al-mashriq min jihati Khurasan wa Tarmaza. Wannan ya faru ne, ya yada addinin sa ne a yanki na Khurasan, gaba arewaci na ina da Khurasan da kuma mene da wato ainihin Tarmaza, garin Tarmaza, garin su Imam Tirmidhi kenan, gari ne da ilimi. Yace wa awwalu man Arafa bi shay'in min hadha huwa al-Ja'd bin Dirham, Shaykh Jahm bin Safwan. Malamin da aka fara sanin sa akan tunkuda siffofin Allah shine dai Ja'd, wanda aka yanka shi ranar mene? Ranar Idi. Ai mun yi magana satin da ya gabata, mun yi bayani. Wa amara ulama'il Islam fi zalika alwaqt bi qatlihi fa qutila. Malaman musulunci suka bi da fatawa akan a kashe shi, kuma aka kashe shi. Kaji wannan? Wa aka sa anu hazihi biɗa al-Jahm bin Safwan. Jahm bin Safwan sai ya ɗauki wannan biɗan ya raya ta. Wa sara lahu atba'u, yawaye gare da magoya baya. Wa innama ishtaharat maqalatul jahmiyya min hini mihnat al-imam Ahmad bin Hanbal wa ghairi min ulama'i sunnah. Aqidan Jahm bin Safwan ta yaɗu ne a lokacin fitinan da jarabawan da Imam Ahmad bin Hanbal ya samu kansa a ciki na gwamnoni da shugabannin ƙasa 'yan biɗa suka mawwala ne malaman biɗa suka raye bid'anci. To a wannan lokacin ya samu damar yada addininsa akan malaman sunna. Fa innal jahamiyya qawi a wa qawiyyun amrahum fi imarati al-ma'mun, domin masu aqidan jahamiyya a lokacin Ma'mun sun samu ƙarfi matuƙa sosai, suna da gwamnati a hannunsu. Shi yasa Imam Ahmad bin Hanbal ya sha wahala, aka kama shi duka duka, ɗauri. Ƙarshe har Ishaq bin Nuh a furzin ya mutu, wanda aka kama shi tare da wa? Ahmad bin Hanbal. Shi a furzin ya rasu saboda wahala. Kaji Imam Ahmad sunna wal jama'a kenan. وذلك لأن المأمون كان بخراسان مدة. Imam Ma'mun ya zauna a Khurasan wani lokaci, wacce ma abihim a lokacin ya haɗa su suka ci gaba da yada da'awarsu. Summa kataba bil mihna min Tarsus. Sa'annan wato ainihin ya ci gaba da yada wato ainihin wannan fitina ta ci gaba da yaɗuwa har garin Tarsus a shekara ta wato ainihin 18, a shekara ta 218. Wa fiha mata, a cikin wannan aqidan kuma ya rasu shi ma. To amma saboda aqida na Ahlus Sunna, Ma'mun ya cutar da Ahmad bin Hanbal, amma Ahmad bin Hanbal bai taba ce masa kafiri ba, saboda shi jahili yake ɗaukar sa. Shi gwamna ne amma jahili ne, ya san komai ba akan addini. To sai Ma'mun, sai Ahmad bin Hanbal bai taba ce masa kafiri ba. Aqidan ta kafirci ne, amma shi menene? Malaman bata su suka ɗaura shi akan wannan. To bai ce masa kafiri ba har ya mutu. Kaji Ahlus Sunna da adalci ko? Yawa. Saboda haka shi yasa mu aqidan mu ba ma huce haushi, ba ma huce haushi. Idan duk abin da kai, duk abin da ya haɗa ka da malamin mu, in dai ya zama na baka kauce wa aqidan Ahlus Sunna ba, to za mu shanye sai mu barka kai da shi gaban Allah. An gane wannan? Amma duk abin da kai kuma malamin mu na sanin ya kamata ka kauce wa aqidan Ahlus Sunna, kuma nan za mu mene? Mu turmusa kanka sosai. Yawa, ko me kai masa, in kai ba daidai ba, za mu ce kai ba daidai ba. Wannan shine gaskiyar magana kawai. An gane wannan? Yawa. Saboda haka karka ji wani malami, wani ya zo, wani ka san wani ya fito yana maganan, ai to an yi wa malamin ku kaza, ai yana da alfarma na kaza. To sai yaya? A to a gida mu Ahlus Sunna an ce maka idan masalan wata mu'amala dan kai abokin malami na ne, shikenan ka je kana barna ko kana zalunci, sai mara maka baya. A ina ke wannan shirmen? Mu ba yan ƙungiya ba ne kai. Wannan aqida yan biɗa ne. Shine Allah ya sawake wannan kenan. Saboda haka mu dinga gane karatu a babin da ya dace. Wa yujdaru tanbih, malam ya ce ya kamata mu fadakar a nan ala anna bid'ata nafyu as-sifat lam takun ma'rufa hatta zahara shaykh al-jahmiyya, cewa bid'ar ko da siffan Allah fa ba a santa ba. Waye ya kawo ta? Jahm bin Safwan shi ya kawo ta cikin al'umma, da shi da Ja'ad bin Dirham. Qala Shaykhul Islam, ya ce wa in kana ahlul maqalat qad naqalu anna qawl al khawarij fi at-tauhid huwa qawl al jahmiyya al mu'tazila.
Da cewa wasu daga cikin malamai da suka yi maganganu a baya sun ce maganganun da khawarij suke akan tauhidi irin maganan da jahamawa suke yi ne. Amma aqidan khawarij da aqidan jahamiya ba iri ɗaya ba ne. An gane? Wal mu'tazila da mu'tazila. Fa hadha sharrun lil jahamiyya. Malai ce wannan sharri ne wa jahamawa. Jahamawa ba su da aqidan ne. Aqida irin na khawarij. Su aqidan khawarij su jahilci ne tsagwaransa. A to ka ɗauki tarihin su mana lokacin da tattaunawar su da wa? Da Abdullahi ibn Abbas. Akan hanya fa suka zo wucewa, suka tarar da wani, suka masa magana akan cewa ya yake ganin malamin addini ne, bal ma tabi'i ne, su ya yake ganin matsayin Ali ibn Abi Talib, ya ce musulmi ne kuma akan daidai yake, yana ɗaukar sabirul mu'minina. Suka kashe shi a wajen akan shi dan tawaye ne, ya goyi bayan wa ya goyi bayan azalimi. Suka matarsa suka kashe ta, suka farke cikinta, suka cire dan cikinta, suka zubar a wajen, suka yi tafiyar su. Ka ji wauta? Aka zo suna tafiya kuma sai ɗaya daga cikin su sai ya ga alade a hanya, sai zara takwabi ya je kashe aladen. Sai suka yi bincike, wannan aladen nawa ya? Aka ce na kafirin amana ne. Sai suka ce a nemo shi a biya shi diya. Ka kashe aladen kafirin amana, ka biya kuɗi. Ka zo musulmi kuma ka kashe shi, ka kashe matarsa, ka kashe ɗa. Nan kuma ka wuce a matsayin kafirai suke. Ina hankali yake a cikin wannan malam? To shine aqidan khawarijawa, shine aqidan ISIS da sauransu, shine aqidan Boko Haram. Aqida ce ta khawarij, ta kashe musulmi, sannan kuma kafiri a bashi immunity. To me aka yi kenan? To haka suke su. Yawa. So saboda haka wayannan munanan aqidu dole ne mu kiyaye su. In baka san su ba, sai a zo maka da dodorido, kuma daga nan a saka a wani gaba wanda yake na daban. Allah ya kiyaye. To shine sai Sheikhul Islam ya ce aqida su ba sa kama da juna. An gane? Yace shari'a aka musu. Kaji adalci fa, duk da kafurai ne, aqidan kafirci ne, amma Sheikhul Islam ya ce jingina su da khawarij sharri aka musu. Kaji da malaman Ahlus sunna suke? Kaji ko? Yawa, shine haka malaman Ahlus sunna suke. Ko ka cutar da su, in aka zo babin gaskiya da su faɗi gaskiya a kanka. Inda kai ba daidai ba, da su ce ba daidai ba ne kaza. Mu ba ma gaba. Ahlus sunna na gaskiya mai da'awa baya gaba da wani. Iya abin da muka fahimta shi muke gaya maka. In ka saba wa sunna, mu saba maka. In kana kan sunna, muna tare da kai. Ba lalle ba sai mun san ka ba, ko a ina kake. Yakfina an takuna min jama'ati Ahlus sunnati wal jama'a faqat. An gane? Allah ya samu dace. Wallahu alam. Malam ya ce lakin yushabba, sai dai suna kama da juna. Wallahu alam, Allah ya barka kansa sani. Yace ay yakuna zalika qarqalahu min baqayil khawarij, a ce wayannan suna daga cikin mutane na khawarij. Wanda ya ce wannan ba adalci ba ne. Jahamawa ba khawarijawa ba ne. Man kana mawjudan hina hudus maqalat Jaham fi awail al-mi'a asaniya, ya ce sai dai wayanda suka samu kansu a cikin farkon maganan fitar da aqidan Jaham bin Safwan a shekara ta 102, to wayannan ana iya siffanta zuwa khawarij saboda sun yi fito na fito da wani shugaba. Fa amma qabla zalika, amma bayan haka, falam yakun hadasa fil islam qawl Jaham fi nafi sifat. Kafin nan babu wani abu wanda wani magabaci ya taba yi akan kora sifa sai akan Jaham bin Safwan da shi da Ja'ad. Wal qawl bi khalqi alquran, da kuma magana akan halittar Qur'ani da Mu'tazila suka zo da shi. Wa inkaru an yakuna Allah ala arshi wa nahwi zalika, da inkari akan Allah bai kan al'arshi da makamantansu. Fala yasihu idafata hadha alqawl ila ahadi min almuslimin qabla al-mi'a asaniya, baya halatta a jingina wannan magana ga wani mutum daga cikin musulmi kafin wanda ya rayu kai bayan shekara 102, don aqidan ta bayyana ne bayan me? Bayan shekara 102. Kamar yanzu ne mutum sai bayyana man sai ce mana ‘yan ɗariƙan Tijjaniya a lokacin Ibn Taymiyyah, sai mu ce ƙarya yake yi. To Ibn Taymiyyah shekara nawa da rasuwa? Ibn Taymiyyah yau yana neman kusan shekara 700 da wani abu da rasuwa. Shi kuma shehun shekararsa 300 da wani abu da rasuwa ne. Tsakaninsu shekara nawa? Kusan shekara 400 da wani abu tsakaninsu. To ta ina suka haɗu? Kaga zamanin ba ɗaya ba ne ba. Saboda Shekul Islam bin Taymiyyah bai san waye Shehu Tijjani ba. Bai san shi ba. Bai san shi ba. Wannan shine.
To yanzu in ka zo ka kana ɗaukan su, sai kana haɗa su da wa? Sai kana haɗa su da Shehu Tijjani. To ai kaga baka masa adalci, baka masa adalci ba, dan zamanin su ba ɗaya ba ne ba. To wannan shine abin da idikka da ilimi yake tantance shi. Sai ya ce la min al khawarij wala min ghairihim, ba sa cikin khawarij, ba sa cikin wasun su. Fa innahu lam yakun fil islam idh dhaka man yatakallam bi shay'in min hadha al usul, min hadhihi salub al jahmiyya. Kafin bayyana Jahm bin Safwan, ba wata akida ta musulunci da take da akida irin tashi, shi ya fara. Wala naqala ahadu min al khawarij al ma'rufin, ba samu wani daga cikin malaman khawarijawa ko daga cikin khawarijawa wanda ya nakalto irin wannan aqidan ba izzaka a wancan lokacin. Wala an ghairihi min hadhihi al maqalat al jahmiyya, ko kuma wani daga cikin su yayi bayani irin na Jaham bin Safwan, babu. Saboda haka aqidar ta fara daga kan Jaham bin Safwan, kuma aqidar ta samo asali ne daga wajensa. Saboda haka irin wannan aqidan yau 'yan dariƙa sufaye, 'yan ɗariƙan Tijaniya suna da ita. Shi ma kakansu ne, shi yasa nace kakansu ne shi. Ina ba ta an gane wannan kenan. Fa kana zuhurul biɗa wan nifaq bi hasbi al-bu'd an sunan al-iman. Bayyanan biɗa da munafurci ya fara zuwa ne lokacin da mutane suka fara nisa da sunnoni da imani. Kun fahimta? Wa kullama kanat al-bid'a ashaddu ta'akhuran zuhuruha. Yace duk lokacin da aka samu biɗa ta yi tsanani a cikin mutane, to da ka samu da ta fito a fili, kuma sai ta dasha shi sunna. A bayan kowace biɗa da ka samu akwai sunna da ta mene, da ta kashe shi. An gane wannan? Yawa. Bid'an taron ɗaurin aure ta durƙusar da sunnan a ɗaura aure mutum biyu. Har in ka je neman ɗaurin aure, in ka je aure sai a burza gashin baki, sai an yi taro. An gane? Yawa. Bid'ar maulidi ta dakusar da sunnan nuna tsantsagwariyan son annabi a cikin littafi. Haka abin yake. Duk wata bid'a da ka samu, in ka same ta, zaka samu da sunna da ta kawar a wajen, sai ta samu wajen zama. Bid'ar carbi ta kawar da sunnan yi da hannu. Haka ne. Yawa. Biɗa da ma'asi na wato ainihin take wando da aske gemu da sauransu, mutane da suka kirkire shi, wani tana ganin idan ya taka wandonsa ma ai ba wani abu ba ne shi a wajensa. Ta kawar da sunnan ɗage wando, sai aka tabbatar da mene? Da saƙon taka wando. Taka wando ba abu ne mai sauƙi ba, saboda akwai mutumin da Allah ya kisfe ƙasa da shi saboda taka wandonsa. Hadisi na nan a cikin Bukhari daga Salih bin Abdullah, ya ce bainama kana rajulun yajurru siyabahu khuyala iz khasafa bihi al-ard fa huwa yatajaljalu al-ard ila yawm al-qiyamah. Wani mutumi ne yana taka wandonsa bisa girman kai, Allah ya kisfe ƙasa da shi, har yanzu na tafiya cikin ƙasa a zuwa ran tashin alkiyama. Kar ka ɗauki taka wando abu ne mai sauƙi. An gane wannan? Wannan kenan. Allah ya sa mu dace. Malam ya ce saboda haka abin da ya kamata, wa kullama kanat akhaffu kanat ila al-hudus aqrab. Duk lokacin da ya kasance sunna ta yi sanyi, to kirkirar sababbin abubuwa zai zama suna kusa. Falihaza hadasa awwal bid'ati al-khawarij wa shi'a, wanda ne ya kawo faruwan samar da bid'ar me khawarij da shi'a a cikin al'umma. Summa bid'atul qadariyya, sai bid'ar qadariyya, wal murji'a da murji'a. Wa kana akhiru ma hadasa bid'atul jahmiyya. Ƙarshen abin da ya bayyana a wancan lokacin shine jahmiyya. Allah ya kyauta. At-ta'rif bil ja'd wal jahm imamai al-jahmiyya. Malaman jagororin jahmiyya ɗin nan, tarifin su a taƙaice. Al-Ja'd bin Dirham huwa shaykhul Jaham. Ja'd bin Dirham shine malamin Jaham, kamar yadda muka karanta satin da ya gabata. Kama taqaddama. Qala al-Harawi, Imam al-Harawi rahimahullah ya ce wa amma fitnatu inkar al-kalami lillahi azza wa jalla, kora magana wa Allah madaukakin sarki, fa awwalu man zara'aha Ja'd bin Dirham, wanda ya fara kirkira shine Ja'd bin Dirham. Falamma zahara Ja'd, qala Zuhri, lokacin da Zahar ya bayyana, Ja'd ya bayyana, Imam Zuhri ya ce wa huwa ustazu a'immatul Islami zamani izin, shi malami ne na malaman musulunci a wancan lokacin. Laysal ja'du min ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ya ce shi Ja'ad ya kamata mutane su gane baya cikin malamai na wancan lokacin, shi kawai yana cikin mutane ne da ake kiransu da suna kawai. Ka san akwai bambanci tsakanin malan da malami.
In ba shi ya ce maka malam, ai kowa malam ne. Eh, amma malami fa mai koyarwa ne ai. Yawa, amma malam kowa malam ne ai. Yawa, amma malami shine mai sa littafi ya mene? Ya karantar. To ya ce saboda haka shi ba malami ne na musulunci ba, mutum ne kawai da ake siffanta shi da sunan karatu, amma ba malami na musulunci ba ne. Yace laysal ja'adi min ummati Muhammad, ya ce Ja'ad baya cikin al'umma Nabi Muhammad. Summa asnadahu anhu, sai aka jingina shi zuwa ga addinin Annabi Muhammad. Summa kale ya ce fa akaza Ja'ad bin Safwan at-Tirmizi minhu hadha al-kalam. Yace Ja'ad bin Safwan wato ainihin ya ɗauki wannan magana ya kaita, wannan aqida ta shi ya kaita garin Tirmizi. Minhu hadha al-kalam fa basata wa taraha wa da'a ilayhi, ya faɗaɗa ta, ya watsa ta cikin al'umma. Fasara bi haza mazhaban lam yazal huwa yaɗu ilayhi rijal, sai aka samu wannan abu ya zama mazhaba wanda mutane suke kira akai. Wa mar'atuhu Zuhura, matarsa, matan Ja'ad, matan Jaham wanda ake kiranta da suna Zuhura, tad'u ilayhi nisa, ita ma ta kafa da'awar wannan Jaham ɗin, ta ci gaba da kiran mata. Hatta istahawaya khalqan min khalqillahi kaseeran, hatta sanya mutane da yawa a cikin wannan aqida. A ku tuna mana, fa amma Ja'ad fa kana hizriyul asl, amma shi Ja'ad asalinsa ma ba musulmi ba ne, asalinsa dan tsuntuwa ne, asalinsa tsintacciyar mage ba ta mage, haka abin yake. Asalinsa bawa ne, daga a matsayinsa na bawa daga cikin bayin Bani Umayya, ya zo kuma ya tasirantu da addinin mai Nasara, ya zama anguwan da ya tashi gaba ɗaya anguwan menene? Anguwa ne na wanda ba musulmai ba. Sai wanda ya tasiri a kansa wajen ebo akidu har ya shiga cikin wannan aqidan, kuma sai mutane suka ɗauke shi a matsayin malami. To da nan ya zo ya bassa fitina. To shi yasa duk malaman sharri da yawa da aka samu matansu suna taimaka musu wajen yada sharrin. Zabiya, uwar gidan tsoho. Yawa, ba tare ake diwanin ba? To shine ai, shine. To haka ne. Yawa, ya rera ta rera, haka ne. To haka shi ma Jaham haka yake da matansa shi ma. Eh, shi ra'asul jarima matan Zabiya. Wannan kenan. Sun maka ya ce kai summa asnada zalika an Qutayba bin Sa'id, sai aka jingina haka zuwa ga Qutayba bin Sa'id, wanda shi ana jingina shi zuwa ga Qutayba bin Sa'id ne wajen karatu, amma ba malami ba ne shi Ja'ad. Summa kale ce lakinnal Jaham basata zalika al-mazhab, Jaham shi ya zo ya yada wannan aqidan a garuruwa, wa takallama alaihi, yayi magana kai, fa huwa sahibu zalika al-mazhab al-khabis, shine wanda ya yada wannan gurbatacciyar aqida. Ai kamar yadda Shehu Tijjani da ya ɗauko ta, da ya ɗauko wannan shegiyar aqidar, ai a iya da bata shigo Najeriya ba, wani dujal ne ya yada ta, Shehu Inyasi shi ya raba ta a ina? A Afirka. To head to head, Shehu Tijjani Ja'ad, Shehu Inyasi Jaham. Karatun ya fito maka fes ka gane shi. Yawa, Ja'ad da Jaham haka abin yake. Yawa, to haka ne da Shehu 419, Shehu dan 419 da Shehu mai ya rabbi kamsa da qa'iq, haka abin yake. Yace lakinnal Jaham shi ya yada ta wannan mummunar aqida. Ai kaga Shehu Inyasi shi ya cuce mu, ya cuci ƴan uwanmu a Ghana, ya cuce su a Niger. Shi yasa ni na tsani bawan Allah nan wallahi, na rantse da Allah ko fuskar sa bana son gani. Wallahi Shehu Inyasi ba malam shine, saboda yadda ya cuci al'umma malam, mun tsane shi wallahi malam. Ya cuci mutane a Niger, ya cuce su a Ghana, ya cuce su a Burkina Faso, ya hallaka mutanen Senegal, ya ɗaura mutanen Uganda akan bala'i, ya cuci 'yan Najeriya, wallahi ya cuci mutanen Kamaru, ya je ya yada guba malam, ya sha da mutane guba a cikin al'umma, ya batar da mutane. Shine dujal malam nan ba ɗaya ba malam, shine Allah ya sawake. Sai ya ce wa amma sun makala, sai ya ce wa ammal Ja'ad bin Dirham, amma Ja'ad bin Dirham Fadaha bihi Khalid bin Abdullah al-Qasri. Khalid bin Abdullah al-Qasri shi yayi lahiya da shi. Shine fadaha ala ru'usil khalaiq, a gaban mutane. Wa maluhu yawma izin nakir wa zalika sana, kuma a wannan lokacin wato ainihin ya da dukiyarsa wa al'umma. Wannan abin ya faru ne a shekara ta 120, a shekara ta 120 da ɗan kaɗan na hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa hadhihi al-qissa awradahu al-Bukhari rahimahullah fi awwal kitabi Khalqu Af'al al-Ibad, wa sayati takhrijaha hunak. Yace Imam Bukhari ya kawo wannan labarin, zamu zo da bayani akai. Ibn al-Qayyim ya ce wa li ajli dha dhaha bi ja'd Khalid al-Qasri yawm zaba'ihi al-qurbani, idh qala Ibrahim laysa khalilahu kalla wala Musa al-kalim ad-dani. Yace shakara ad-dahiyata kullu sahibi sunnatin lillahi darruka min akhi qurbani. Yace wa li ajli za dhaha. Ibn al-Qayyim ya ce a cikin Nuniya, ya ce wa li ajli za dhaha, ya ce saboda mummunar aqidar Ja'ad bin Dirham, Khalid al-Qasri zadaha, yayi lahiya da shi. Yawa zaba'ihal qurbani, kuma lahiya irin neman kusanci zuwa ga Allah, yanka mai rayya masa. Abun fa yayi kyau fa. Yace wa idh me yasa yayi lahiya da shi? Kamar kai tambaya. Sai ya ce idh qala Ibrahimu laysa khalilahu kalla, lokacin da ya ce wai Annabi Ibrahim ba daɗin Allah ba ne, wai Allah baya son sa. Kalla, ya ce a'a. Wala Musa, ya ce kuma wai Annabi Musa kalimud dani, ya ce wai Allah bai magana da shi ba. Kaga yana kada ta Alqur'ani ne. Shakara dhahiyata kullu sahibi sunnati, ya ce kai, wannan lahiya da aka yi da Ja'ad, duk wani Ahlus sunna yayi godiya akai. Mu ma wallahi mun gode sosai, mun gode. Lillahi darruka min akhi qurbani, ya ce Allah madaukakin sarki ya taimake ka kai dan uwa wanda yake wato ainihin makusanci. Saboda haka abin da Abdullahi al-Qasri, Khalid bin Abdullahi al-Qasri yayi daidai ne da yanka Ja'ad, daidai ne. Yayi lahiya da shi saboda ya karyata Alqur'ani mai girma. Amma yau ɗaukan hukunci a hannunka, ko kai malami ne, ba naka ba ne, saboda shi wancan gwamna ne. Yawa, shi yake da iko a cikin ƙasarsa, shi yake da abin nan ɗinsa. So ana maida yanke hukunci ne a hannun wa? A hannun shugaba, shi yake yanke hukunci, musamman idan ana shari'ar musulunci. So idan ba ku da ƙarfi, sai ku ɗaukaka ƙara. Allah ya samu dace. Wal Ja'ad bin Dirham min al mawali, shi Ja'ad bin Dirham da ka gan shi bawa ne. Waqtalafa fi wala'ihi ala aqwali, an yi saɓani akan cewa shin ya zamo ya da an yanta shi ko kuma yaya. Wa ummuhu, da mahaifiyarsa, kama ya kuli Ibn Kasir, kamar Ibn Kasir yake faɗa da cikin Al-Bidaya wa Nihaya, ya ce amatun kurdiyya, ya ce mahaifiyarsa baiwa ce ta Kurdiyya, yuqalu laha Lubaba, sunan mahaifiyarsa Lubaba. Kasan malaman hadisi da kwakwafi, har uwarsa sai da aka nemo tarihinta. Yawa, wa kana li Ibrahim bin al-Ashtar an-Nakhai, sai ta kasance baiwa ce ta Ibrahim al-Ashtar an-Nakhai. Akaza Muhammad bin Marwan yawma qatlihi. Wato ainihin Muhammad bin Marwan shine wanda ya karɓe ta a matsayin baiwa a ranar da aka kashe al-Ashtar, Ashtar an-Nakhai. Fastawladaha Marwan haza, sai maula, sai wato ainihin Marwan sai wato ainihin yayi sadaka da ita. Wa yuqalu laha innaha kana li Mus'ab bin Zubair. Wasu malamai suka ce da tarihi suka ce a'a, ta Mus'ab bin Zubair ne ita. Wa kana min ahli Harran kama qala Imam Ahmad wa ghairihi. Imam Ahmad ya rawaito yake cewa Ja'ad daga Harran yake. Wa hiya min mudunil jazira, tana daga cikin garuruwa na jazira, min ardil Iraq, a garin Iraki. An fahimta? Aga duk wannan labari ne wanda ake kawo a kansa domin mu san shi, mu san waye shi. A lokacin yayi mala ana so fahimin buge babin nan yau ba zai yiwu ba ko da yawa. Na lokacin ya cika cib da cin mala. To bari mu karanta wannan sai mu tsaya haka. Yace qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, Ibn Taymiyyah ya ce wa kana Bahran a'imma haula is-sabi'a al-falasifa. Yace wato ainihin Bahran ya ta kasance wato gari da ta tattaro waɗannan malamai na Sabi'a da falasifa.
Baqaya ahlu hadha din, su kaɗan ne daga cikin ragowar waɗanda suka yi wancan addinin, ai dinul mushrikin, addini na mushrikai. Garin dawa Ja'ad ya tashi. Wato inda mutum yake fa yana da tasiri a kansa. Shi yasa sunna ne in kana garin Bauchi ko kai waye sai ka dan lasa. Kamar yadda bid'an ne in dai kana ta can to sai ta goge ka. Allah ya kiyaye. Ai dinul mushrikin min as-sabi'a, sai kasance yana ya dandane addinin mushrikai daga ina? Daga garin Sabi'a. To la gari na tasiri. Yanzu ai sunna yadda take ambaliya daga jihar Bauchi take fita ta shiga garuruwa, ta shiga ƙasashe. Ko ka sa akwai wasu waɗanda daga wani ƙasa suna sha'awar su zo su sayi fili a jihar Bauchi su yi gida? Saboda me? Saboda sha'awar sunna da karantar da sunna. Wato gani kuke kaman karantar wannan baya tasiri fa. Karantar suna gari haka kamar suke gani. Na rantse maka da Allah malam, karantar da sunna ba ƙaramin raya al'umma yake yi ba. Kuma yana hana abubuwa da yawa, yana tsare iya shege da yawa. Yawa, to haka ne. Kuma yakan sa daga malaman gari da sarakuna da masu mulki kowa ya kama jikinsa, dan suna tunanin duk abin da aka gani ba za a yi shiru ba. To in kuka ja bakin kuka yi shiru fa, kuka ja bakin kuka yi shiru. Shi yasa wani Jacob da na ji yana cewa wai dan Jacob yake cewa wai shekara nawa ana wa'azi dariƙan nan ba za su bari ba, a bar su mana kawai a hakura da su. Ka ji hauka, ka ji hauka. Wai kuma wai kai malami ne? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Allah gaya masa yayi sawa'un alaihim astaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum lan yaghfir Allahu lahum. Allah ya ce kai sawa'un alaihim a anzartahum am lam tundirhum la yu'minuna. Amma manzo Allah ya da wa'azi har ya rasu ranan yana wa'azi. Kafirai kuma suka ce sawa'un alaina awa azta am lam takun, ya sa ya bari. Ba a barin wa'azi malam. Kai bari ka ji, ba a yi, ba muna wa'azi saboda yan dariƙa ba ne. A muna yi ko yau aka ce ba bid'a sai mun yi wa'azi akan bid'a. Lokacin da annabi yake cewa fa inna kullu muhdathatin bid'a, a lokacin ba bid'a fa a duniya kwata kwata. Ba fara bid'a ba sai bayan rasuwar manzo Allah da shekara 37. Hijirarsa kai da shekara 37 aka fara bid'a. Bid'a aka fara ta a duniya malam. Amma yana raye kullun ya hawo minbari ya ce innal hamdalillah, sai ya ce fa inna kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin. Lokacin ba bid'a ya ce man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa, man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa, la'ana Allahu man awa. Duk waɗannan hadisan lokacin ba bid'a, ba a ma santa ba. Amma duka manzo Allah yake magana akan su. Ya kamata ku gane muna wa'azi akan yan bid'a fa ba saboda mene ba, ba saboda yan dariƙa ba ne. A'a, ko ba bid'a sai mun kwankwashi bid'a. Ko yan dariƙa yau suka zo suka ce to da yan izala da Ahlus sunna da waye da yan ba ƙungiya da ko ma wane ne, mu hutace da kanku, mun zamo Ahlus sunna, ku daina wa'azi akan bid'a. Za mu ce to alhamdulillah, bala bala ne, mara bala ne da shigowa sunna. Ba bautan Shehu Tijjani, ba bautan Shehu Inyasi, ba a zo faɗuwa a kira sunan Shehu Imbabi, ba a zo faɗuwa a kira Shehu Tijjani, babu bautan hubbare, babu bautan kaburbura, babu bautan komi. Sai mu ce madalla da shigowar ku sunna, amma sai mun taba bid'a. Saboda wa'azi akan bid'a ba za a bari ba, ko ba bid'a sai mun yi wa'azi akan bid'a. Ya kamata ku san wannan. Ina ba ta fahimta. Saboda haka ana wa'azi akan sunna, ana wa'azi akan bid'a ne ba wai dan akwai bid'a ba, ko babu ita sai mun yi wa'azi akan ta, saboda mutane su san sharrin ta. Shi yasa alimtu sharra la lisharri bal liyuqihi wa man Arafa sharra qad la yaqa fihi. Mai Huzaifa ya ce mutane sun kasance suna tambayar manzo Allah akan alheri, ya ce fa kuntu as'aluhu an shar makhafata an yudrikani. Yace yana tambayar sharri ne ba dan in sharri ba, sai dan kan sharrin ta cin mu. Saboda haka bid'a sharri ce, saboda haka ba za mu fasa magana akan ta ba. Saboda haka malam ka koma ka je kai karatu, ba a barin karatu akan yan bid'a. Ko yan bid'a sun zama ahli sunna duka, sai an karantar da bid'a sun san sharrin ta. An ji wannan? Saboda haka duk inda kake da masallacin ka kai karatu akan bid'a.
Kuma ba ka zo karatu kana ce sufaye ba, aka ce yan ɗariƙa. Shine yaren da ake ganewa wannan zamanin. Amma kana ce sufaye, shekara 1000 kenan, wani bai ma san su ba. Yawa, an zo kana magana akan abin nan, akan yan da'awan mene, yan da'awan Qur'ani zalla, kana ta cewa yan kalaka, to ka ce yan da'awan Qur'ani zalla, shine za a gane. Masu da'awan da masussuka sai a gane dara dara. Amma ka zo kana ta kwana, a'a, yan kalaka, to shekara nawa kenan, yan me ta tsine, wani ba dai gane ba. Faɗi sunan su sai ka yi musu raddi, haka ake yi, shine magana. Yawa, an yi raddi wa tafiyan ka kuma ba kiran sunanka aka yi ba. Yawa, in kuma sunanka da awan Qur'ani zalla ne, to ka je ka kawo change of name na ina? Daga kotu. Daga ranar sai ya ce to duk kotu ta sa doka a daina gaya ma sunan, sunanka ne. Eh mana, shi ne ai. Yawa, Allah ya samu dace. Saboda haka ahlus shirki wa nafi sifat wal af'al sun kasance su asalin su mushrikai ne, suna kore siffan Allah da ayyukansa. Wa zakara ilmi anna al-Ja'ad akhadha bid'atahu min an bayani bin Sam'an. Ya karbo bid'ar ne shi ma Ja'ad daga wajen Bayani bin Sam'an, shi kuma mulhidi ne, mushriki ne, mulhidi ne. Wa akhazaha Bayan an Talut bin Ukhut, shi kuma Bayan ya karɓi wannan aqida ce ta kore siffan Allah daga Talut bin Ukhut. Shi Talut shi kuma bin Ukhut Labid bin al-A'sam ne, shi ɗa ne wa ‘'yar uwan Labid bin al-Asam al-Yahudi wanda ya taɓa sihiri wa Annabi. Kaji dai duk dai gayyan tsiya ne. Shi yasa malam ka kiya muguwar aqida da ka ganta, asali take samuwa. Asali take samuwa. Wa zauji ibnatahu, kuma shine mijin mata, mijin mane, mijin yarsa. Al-Labid bin al-Asam as-Sahir la'anahu Allah. Labid bin al-Asam al-Yahudi wanda ya sihiri wa Annabi ɗin nan, wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Umar ya tashi ya zara takobi zai sare masa kai. Manzo Allah ya ce masa bashi. Allah ya ce a bashi sai ya je can. Kuma ya je ya tarar. Yawa. To ka gani shine, shi yasa bari in ga muku wani abin da za ku gane lalle ɗan ɗariƙa suna da alaka da mutanen nan. Duk wani ɗan ɗariƙa ba sufi, ɗan ɗariƙan Tijjaniya, Kadiriya, Alusiya, Inyasiya, Antawiya, ya da kuya, dukkaninsu ka koma da ƙyar a cikinsu baka samu malamin tsubu ba. Labidu bin al-Asam al-Yahudi shine kakansu. Da ya tallata musu aqida suka shiga, sai koyar da tsubbu. Ko ba ku gane ba? Saboda haka shi yasa wai wannan malamin da aka tsare yanzu akan me aka kama shi? Lakani ne, shegiyar ne, tsubbu ne, ba wani abu ba. Tsubbu ne da sunan addu'a. Shine tsubbu ce da sunan addu'a. Kun gane maganar? Saboda shi yasa duk shehunan su da ku samu da dama malaman tsubbu ne. Kuma wannan abun shine abin da suke yaudaran wasu cikin jami'an tsaro da shi. Suna ganin idan suka tashi suna jin tsoron su, wai da su je su musu kuduri. Ƙaryar banza malam, ƙaryar banza, ƙaryar wofi, su kashe mu mana. Idan ramu a hannunsu yake. Kai ka san dai muna da matsala da su, me yasa ba su ɗauki ranmu ba? Me yasa? Saboda muna da Allah. Shine muna da Allah, ba wanda ya isa maka wani abu sai abin da Allah ya rubuta maka. Saboda haka sai su zo su wayannan jami'an tsaron rubabbu a cikin su ba su san addini ba. Saboda haka zai je ne wai yana neman promotion, amma sai ya je wajen malamin tsubbu tukunna. Sai daga nan sai malamin tsubbun shi kuma ran da rigima ta haifo mu da su, sai malamin tsubbun sai ya ce a riƙe masa wani. Yana barin jiki shi kuma sai ya mene, sai ya tara maka charges. Saboda yana tsoron wa? Yana tsoron wani tsumma shara kwata a bola, shi yake tsoro. Malam, ba addini ba aqida malam. To kakansu ne Labid bin al-Asam al-Yahudi. Malami Labid bin al-Asam al-Yahudi malamin tsubbu ne. Kuma shi ba arne ba ne, musulmi ne, amma munafiki ne. Labid bin al-Asam ba arne ba ne ba, musulmi ne. A ku koma cikin Albidaya wanda Nihaya Ibn Kasir ku gani, ai Ibn Kasir ya kawo labarin sa. An zo da shi gaban Annabi, ai sai da yin ai gaskiya ne ba ƙarya ba ne. Sawa yayi kuɗi aka bashi. Shi yasa malamin da aka tsare shi yanzu me aka yi? Kuɗi aka bashi.
Shi ma Labid ibn Asam kuɗi aka bashi ya sihiri wa Annabi. Ko ba ku gane karatun ba ne wai? Kuɗi aka bashi. Da aka bashi kuɗi, sai ya sa yaro ya tafi gidan Annabi. Yaron na shiga gidan Annabi, wani yaro yana shiga gidan Annabi Muhammad yana wasa, sai ya sa a je a ciro masa gashin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yaro ya zo ɗauki kum ɗin Annabi, ya cire gashin Annabi a jiki. Sai aka je aka samo tokan zuma da ake tattauna wannan, sai ya zo da ita, sai ya zo ya naɗa ta, ya naɗa gashin Annabi a jiki, ya mutum mutumin Annabi, ya yi tsubbace tsubbacensa. Dama malaman tsubbu ne. Kai, Allah ya kai mu sati na gaba, zan zo muku da littattafan tsubbun sun ku gani. In gaya maka abin da ke ci ne, ba dan faɗa maka ba, amma zan ɗaga maka hoton ka tabbatar. Kuma malamin ɗariƙa ne ya yi littafin, malaman su ne. Littafin tsubbu suna da shi, suna yi. Littattafan ɗariƙa ne, Jawahirul Khams akwai tsubbu a cikinsa. Ana koyar da tsubbu a hanyar da zaka batar da mutum, hanyar da zaka haɗa mu'amala da jinnu, duk ana yi, suna yi, kuma sana'ansu ne, kowa ya san wannan. Haka ya zo ya samu wannan, sai ya ɗauko allurai guda 11 sassoka a jikin wannan abu. Shi yasa ka haɗa da kulhuwa da Falaki da Nasu, da ga ayoyi 11 ne. Ya tafi wani anguwa, sunan anguwan Banu Zuraik, a wata rijiya sunan ta Zarwan. Sai je ya tura shedanu suka ɗaga wani dutse a wajen, suka saka cikin rijiya. Tsohuwar rijiya ne da ba amfani da ruwanta. Wasu malamai suka ce zunzurutun zafin sihirin sai da ruwan rijiyar ya zama kamar ruwan lalle. Manzo Allah ya zauna tsawon lokaci yana fama da rashin lafiya. Nana Aisha ta ce matakin farko manzon Allah bai manta komi kan abin da ya shafi harkar lahira, amma dai yana jin rashin lafiya a jikinsa. Duk wani harkan wahayi manzo Allah bai taɓa manta shi ba. Kama jarrabawa ne, Allah ya jarraba annabinsa ne domin mu samu waraka mu idan an masa. Ba wai ka zo ka ce ƙarya ba ne, da yake jahilai ne, ka san su. Ana kawo maganan Annabi akan abin da ba za su tsaya su fahimci abin a ilmance ba, su ce ƙarya ne. To haka aka yi, ta ce matakin Annabi ya fara da rashin lafiya. Ta ce in ya zo ya zauna yana kallon abu, sai ya jima yana kallon abu. Alamu na gwada kamar na tunani akan wani abu. Ce daga baya manzo Allah mutum ne da Allah ya masa yalwan gashi har gadan bayansa, sai gashi gashin yana dadewa kamar kana da tabarma. Ce wata rana manzo Allah ya zauna ya kwanta bacci, sai mala'iku biyu suka zo, ɗaya ya tsaya a kansa, ɗaya ya tsaya kai a kafansa. Ce ma balu hazar rajul, me ya samu wannan mutumin da yana tambaya? Sai ya ce ai innahu matbulun, ai tsubbu aka masa, malaman tsubbu. Yace tsubbu aka masa. Saboda haka sihiri gaskiya ne, ba ƙarya ba ne, ka roki Allah ya kare ka. An gane? Waye masa tsubbun? Sai suka faɗi sunan sa, Labid bin Asam al-Yahudi. A ina aka sa tsubbun? A anguwan Banu Zuraiq, a rijiyar Zarwan. Daga nan sai manzo Allah ya farka. Kun san mafarkin annabawa kuma gaskiya ne, ba irin ka ba ne ka sha da kyar kuma ka ganka akan bi. Take Annabi ya kira sahabbai ya ce a tafi anguwan Banu Zuraiq. Aka ce aka shiga rijiyar, aka bincika, ba a samu ba, aka sake shiga, ya ce an ce mun na cikin rijiyar da yana ciki. Daga baya aka samu, aka ciro. Ana zuwa aka ciro, manzo Allah sai ya riƙe sihirin, da ya riƙe jikinsa ya ɗau zafi. Sai ga malaika Jibril takanas daga sama ya sako. Yana zuwa ya zo ya masa ruqya da bismillahi arqika Allahu yubrika min kulli shay'in yu'zika wa min kulli nafsin aw aynin hasidin Allahu yashfika bismillahi arqika. Bayan ya masa wannan, sai Allah ya saukar da wannan ayan. Annabi ya riƙe sihirin, ga alluran nan, sai ya zara allura ɗaya, sai ya ce qul a'udhu birabbil falaq, sai ya zara ɗaya, min sharri ma khalaq, ya zara na biyu, wa min sharri ghasiqin idza waqab, ya zari, sharrin nafasati fil uqad, wa min sharri hasidin idza hasada. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min aljinnati wan nas. Haka aka zara allurai guda 11 da ayoyi 11. Daga nan aka ce a je a nemo Labid bin Asam al-Yahudi. Aka nemo shi, ya zo gaban Annabi, ya zo ya zauna. Annabi ya ce masa me na maka? Me yasa ka mun sihiri? Yace hubbud dananir, san kuɗi. Duk wani malamin ɗariƙa mayan kuɗi ne. Haka suke malam, tun daga kakansu ne, gado ne. Haka ne, shine yawa. Ga tsufa, baka gani baka ji, amma ana miƙa yana haka. Baya iya damƙe hannunka fa, amma yana iya damƙe kuɗi. Shine duk wani malami shehun ɗariƙa mayan kuɗi ne na wuce tunaninka. Ga wannan tunkuyan ma ɓeran faira da ya je shiga na cewa yake a haɗa masa sutanan, a tara mun sutanan, ya ce Cewa yake tara musu tana, saboda ya je ya ga CD, ya ga CD CD an haɗa su, ya dinga zaluntar mutane, yana karɓan kuɗin su. Sai su mutanen Ghana mutane ne masu kyauta, mutane ne masu farin zuciya. Wallahi in ka je da ka ci da addini, zaka karɓi kuɗin su da yawa, ba kaɗan ba. Shine to ballantana kuma ahlus sunnan su ma suna da taimako, ballantana kuma wayannan tunkuyoyin dama. Ka san shi dan bid'a dama jaki ne. Yawa, shine ba arabi ba boko ne na dan daudu. To haka ne, to haka aka yi. To shi ma wannan haka ya faru. Sai gashi manzo Allah ya ce masa, me yasa? Ya ce hubbu dananir, ya ce son kuɗi ne. Lokacin Umar ya tashi zara takobi, ya ce da'ani adrib unuka hadha almunafiq ya rasulullah. Ce banni in sare wuyansa. Manzo Allah ya ce masa a'a, li Allah ya kula nas anna Muhammadan yaqtulu ashaba. Kar mutane su ce ma Annabi Muhammad yana kashe sahabbansa, ka bashi. Allah ya ce a bashi sai ya je can, kuma ya je ya tarar. Wannan shine Labid bin al-Asam al-Yahudi. Daga wajensa Ja'ad ya nemo aqidarsa, ya koya mawa, ya koya wa Jahan bin Safwan. Jahan bin Safwan kuma ya samar wa 'yan dariƙa suka lasa, kuma suke tafiya akai. 'Yan Tijjaniya a kansa suke tafiya, 'yan Iyasiya. Sadaka ya kamata ku sani tarihi na maimaita kansa, karatu ne. Koma mu koma mu je mu yi karatu, komai zai fito ma a littafi. An fahimci wannan? Wato zaka fahimci su wane ne waɗannan mutanen fiyas, zaka gane su a fili su waye su. Allah ya sa mu gane. Saboda haka to kaga haka manzo Allah sallama sai ya bashi. Yanzu ya ji ya tarar da shi da Abdullahi bin Ubay bin Salul cewa kai a basu. Wallazi tawalla kibarahu lahu azabun ali. Wanda yayi shari wa Nana Aisha. Haka Nana Aisha ita ma Allah madaukakin sarki sai ya ɗauke wahayi a lokacin, kwana kusan 40 ba wahayi. Haka manzo Allah rashin lafiyarsa akan me? Akan sihiri aka ɗauke wahayi akan abin Allah bai masa ba, saboda jarabawa. Haka ne. Saboda haka shi Allah madaukakin sarki ba ce masa dan me yasa yayi haka. Saboda mu abin da muka yarda da shi shine in dai annabin mu ya tabbata an masa abu kuma ya tabbata, shikenan. Annabi ne ya ce an masa sihiri kuma abin ya tabbata, shikenan. Kuma daga baya ya warke, kamar yadda an bashi guba a nama ya ci. Da har ranar da zai rasu yana cewa yana jin alaman wannan mene, wannan guban a wuyarsa. Daga cikin sabansa akwai wanda ya ci a take mutu. Take mutu da ya ci guba. Kuma naman ne ta faɗa wa annabi akan cewa da guba a jikinta daga baya. Ka gani? So saboda haka wa'annan abubuwan dukkaninsu gaskiya ne. Kamar daga Annabi Isa ne zuwa sama baya tabbatar da shi ba dan annabi ba ne. Annabi Yahaya ba kashe shi aka yi ba? Kashe shi aka yi, yana gwada shi ba annabi ba ne? A'a, annabi ne. Annabi Yunus ba jarabtarsa Allah yi ba? Zuwa ya je ya shiga ya bar garin saboda ransa ya ɓaci, sun ki karɓar da'awa, amma me faru? Sai Allah ya jarabce shi da kifi ta haɗiye shi. Wa dhannuni idh dhahaba mughadiba wa dhanna an lan naqdir alai. Wannan sai gwada shi ba annabi ba ne? A'a, kowane annabi da irin mu'jizarsa da irin jarrabawa da Allah yake masa. Wallahi idan ba ku tashi kuka yi karatu ba, al'amuran ko suka koma cikin littafi kuke ɗaukan ilimi ba, ba a bakin jahilai ba, wallahi ta'ala za a samu matsala, ba karamar matsala ba. Allah madaukakin sarki ya samu dace, Allah ya daura mu akan daidai. Kurakuran mu Allah madaukakin sarki ya yafe mana. Ina ga insha Allah ta'ala a nan za mu dakata. Na'am. Wannan na'am. Ina ga tambaya ɗaya za mu iya amsawa sai kuma a sati na gaba. Tambaya suke, ina zamanin wannan ko mace ce tana tambaya kan hukuncin bin sallan mace daga gida a lokacin da sauti na masallaci yake iya kai mata. Idan ya kasance mace ko da gidanta na kusa da masallaci, in dai ba za ta fito ta zo masallaci ba ne, kamar yadda manzo Allah ya faɗa, la tamna'u ima Allahi masajidallah, ba shi halatta ta bi sallah masallaci daga cikin ɗakinta. Matan annabi ba sa bin sallah annabi daga cikin ɗakin su, sai dai su fito su zo masallaci. An gane wannan? Saboda haka mace ko da ɗakinta na manne da masallaci, kamar yadda Nana Aisha ɗakin ta yake manne da masallacin Annabi, to sai dai ki fito ki zo masallaci ko kuma ki sallah ki ke kadai. Ko da sauti na kai miki, ba za ki bi liman sallah daga cikin ɗakin ki ba. An gane wannan? Wannan shine abin da ya zo a sunna. Allah ya datar da mu, Allah kuma madaukakin sarki ya samu dace. Sai bayanin da muka yi wancan satin akan matan da suka rasu na annabi ko?
Abin da ya tabbata a tarihi, wanda ilimi ya tabbatar da shi. Mata nawa kuka samu? Guda biyu ne wanda suka rasu. Da waye da waye? Nana Khadija ko? Sai wa malam? Eh, sai Ummul Masakin, Zainab bintu Khuzaima kenan. Su ne waɗanda suka rasu a lokacin wa? A lokacin Annabi yana rayi. Sannan bayan rasuwansa kuma sauran suka rasu. Kusan Ummu Salma ita ce wanda suke magana, ita ce ƙarshen wacce ta rasu a cikin matayen. Ita ce kusan mace ta ƙarshe wacce ta rasu a cikin matan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duk da akwai wasu malamai da suke cewa da Zainab bintu Khuzaima, ita ma Zainab bintu Khuzaima da Zainab bintu Jahash, amma gaskiya magana ne mai rauni, wasu malaman tarihi sun kawo shi cewa akan cewa ita ma Zainab bintu Jahash kamar ta rasu a lokacin manzon Allah ya tafi yaƙin mene, wani yaki wanda ake cewa yayi an yi sallanta baya nan. Ga magana da malaman tarihi suke yi. Ba ku san tarihin matansa ba ne wai?
Abin da muka samu akan ita Zainab bint Jahsh shine isharar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, inda Imam Muslim ya rawaito.
Na'am. Wanda Imam Muslim ya rawaito, eh.
Cewa wadda za ta fara rasuwa a bayansa ne wadda ta fi kowa tsawon hannu. Bayan rasuwarsa sai suna ta gwada hannayensu.
Suna gwada hannayensu su ga wace ce, eh, na'am, eh.
Sai Zainab bint Jahsh sai ta rasu.
Sai ta rasu.
Da aka bincika aka samu tana yawan sadaka.
Tana yawan sadaka. Yawwa.
Ashe fassarar dogon hannun
Shine wannan, shine wannan. To amma maganar da nake faɗa shine wasu malaman tarihi sun kawo, amma maganar na da rauni akan cewa ita ma Zainab binti Jahsh ta rasu kafin rasuwan Annabi, a lokacin da Annabi ya tafi yaƙin Khaibar ne suke cewa aka yi sallan ta baya nan, amma wannan maganar bai da inganci gaskiya, magana ne mai rauni. Amma daga cikin su ita Khadija binti Khuwailid lokacin da ta rasu ba a saukar da sallar jana'iza ba. Saboda haka wace ce wacce Annabi ya mata sallah? Zainab binti Khuzaima ita ce ta rasu bayan sallar jana'iza ya sauka. Ina fata an gane. Amma lokacin rasuwan Zainab bint wane ne? Khadija binti Khuwailid, a lokacin ba a saukar da sallar jana'iza ba fara shi ba. An gane? Wannan kenan. Wannan shine maganar da tarihi yafi ingantarwa. Allah madaukakin sarki ya samu dace kuma Allah ya datar da mu. Yana da kyau gaskiya ya kasance kana da masaniya akan tarihin waɗannan mata na Annabi da rayuwarsu. A cikin rayuwarsu akwai wa'azi matuƙa sosai. Kuma ka san lalle akwai inda mata zama da su sai haƙuri, akwai inda kuma ake dan cizawa, akwai inda ake dan raddi, akwai inda ake dan zama. Yawa, to wannan zai koya maka in ka san tarihin su da yadda Annabi ya zauna da su, da ka koyi politics na zama da mace. Haka ɗauki izina mai girman gaske. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Ku yi haƙuri, ba lokaci insha Allah ta'ala, ina ga sai mu dakata haka, sai idan Allah ya kai mu sati na gaba. Na'am malam. Okay, ma wannan mutane za su gani daga baya malam insha Allah ta'ala, in Allah ya yarda. Allah ya sa mu dace. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka 'ishatan haniyya wa mitatan sawiyya wa maradan ghayra mukhzin wala fadih. Okay, kafin mu rufe ne maganan da malam yake yi akan batun sanarwar karatu ne kake faɗa ko malam? Okay, buɗe, okay. Malam, kuma kuna da neman magana fa. Haba. To akwai karatu da za a yi na buɗe masallaci da aka mata suna da Dr. Idris Abdulaziz rahimahullah. Insha Allah ta'ala. Lalle wayanda suka kamar Malam Muhammad wanda suka yi aikin masallaci din da kuma sanya wa masallacin suna, ya gayyace mu za mu je karatu. Ya zo ya same ni ya mun magana, da ya mun magana na ce masa to tsari ban san wani irin bagire suka daura masallacin akai ba. Shin sun daura masallacin ne kawai suna suka mata da sunan Dr. Idris Abdulaziz? Kawai za kamar sauran masallatayya an mai sunan ne domin a dinga tunawa da shi, Allah ya kai masa ladan, ko kuma a'a sun yi ta ne da tsarin irin masallatayyan da malam in yana raye shi yake budewa. To idan sun yi ta ne da tsarin irin masallatayyan da malam in yana raye shi yake budewa, to ai kun ga masallacin kenan tana tare da Dutsen Tanshi. To da ya kamata ne sai su je su samu a Dutsen Tanshi akwai waɗanda suke dattijai ne a can, kaga su ya kamata a kai musu abun kenan, ba wai wani za su kawo ba, tunda ni ma ɗalibi ne daga cikin ɗalibansu. To sai ce mun a'a, tsarin da suke tafiya akai shine su ba sun gina masallacin su ba ne suka mata suna dan su kai mawa, dan su kai wa shugabanni masallacin ta zama tana ƙarƙashin Dutsen Tanshi ba, ba haka ba ne.
Su kawai sun yi sunan ne domin ya zamo a matsayin tunawa da malam, ba wai dan tana da alaka da da'awan masallatayyan malam da ya buɗe ba. Kuma sun gayyace mu zuwa wajen wa'azi, nace musu to babu laifi, amma yana da kyau su sanar da abin nan din saboda kawar da dukkanin wani shubha da kawar da duk wata fitina. Kofan fitina toshe ta muke, ba ma kaunar ta faru ma. Yawa, duk wani abin da zai kawo rabuwan kai ba ma bukatansa. Yawa, dan sai an zauna lafiya ne ake samun dama a karantar da mutane. Ya kasance kullun cikin hayagaga kuke, to karantar da sunna ma ba za ku iya shi ba. Yawa, ba zai yi ayi da na waje, ayi da na ciki, ayi da na gefe, ayi da na wane ne, rigima da ta yi yawa wannan. So saboda haka kuma abin da ya tabbatar mun kenan, yana zama da lokacin da muka yi magana akwai mutane da yawa suna nan. A gaban ka muka yi maganan ko kai ma kana nan. Mutanen da muka yi magana a gaban su sun kai kusan mutum biyar. Yawa. To kuma ina ganin ranar yaushe ne muka aka yi magana ne? In dai Allah madaukakin sarki ya sa muna cikin rayayyu, insha Allah ta'ala, ranar Alhamis za mu gabatar da karatu a can din. Za mu yi lecture insha Allah ta'ala. In Allah da za mu yi lecture a wajen insha Allah. Tsakanin magariba da isha'i, anguwan Wayan Makafi. Za mu yi lecture mai taken, insha Allah ta'ala, da'awar malaman sunna, da'awar malaman sunna a jiya da yau. Yaya take? In dai har ya tabbata Allah ya bar mu muna cikin rayu, insha Allah ta'ala za mu gabatar da karatu ɗin in Allah ya yarda. So wannan shine a taƙaice, kuma muna fatan Allah madaukakin sarki ya sa duk abin da za mu yi ya zama dan Allah muke yi. Allah ya daura mu akan daidai. A Wayan Makafi, ba anguwan Makafi ba fa. Wayan Makafi, Wayan Makafi daga titin Dutsen Tanshi wajen sabuwar kasuwa. Shine kusa da anguwan Kur. A nan ne za a gabatar da karatu ranar Alhamis insha Allah ta'ala. Allah ya sa muna cikin rayu tsakanin magariba da isha'i insha Allah. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم انا نسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. Sai wani sati idan Allah ya kai mu da lafiya.